Alhamdulillah. Dan ba ni wayan nan da Allah in ɗan. ‘Yan uwa, idan ana sauraron mu da Allah a ɗan rubuto mu ji. Yana yi. Abdulrahman Ibrahim Rabiu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Nuh Umar, assalamu alaikum ya Hibban. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Sadiq Dala, ana ji sosai. Na'am. Alhamdulillah. Inkari itfa'a nurihi aballahu mahama laysa fi mulki nidu. La rabba gairu. Nusajidu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Lokacin zikiri kuma yanzu ya ƙare. Za mu kuma shiga insha Allahu cikin abin da ya tara mu a wannan waje. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ƴan uwa masu kallo da sauraro, mabiya wannan feji mai albarka, feji na Annahjul Hamid, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, ‘yan uwa, kamar yadda aka gani sanarwa, insha Allah a wannan lokaci muna tare da ɗan uwa Saidi Malam Shammar Ibrahim Attijani, wanda yake sananne ne, matashin malami sananne musamman a social media, wanda ya yi fice wajen rubuce-rubuce na ilimi. Duk wanda ya san Malam Shammar ya san malami ne ɗan gwagwarmaya a irin rubuce-rubuce na difa'i ga addini da ɗariƙa kuma khasatan. To, Kamar yadda 'yan uwa suka sani, ba abu ne ɓoyayye ba na cewa akwai maulanmu Dr. Shattima El Miskin hafizahullahu ta'ala ya yi karatuttuka, ya jefa challenging zuwa ga ƙungiyar ko malaman ƙungiyar Izala akan matsalar da ɗan Taimiyya ko aƙida wata ta ɗan Taimiyya da ya shigo da ita cikin addinin Musulunci, wadda wannan aƙida ce ba ta musulmi ba, amma ya shigo da ita cikin addinin Musulunci kuma ya rubuta ta, ya faɗe ta, yake ikirarinta. Dr. Shettima hafizahullah ya fito ya karanto wannan aƙida, ya faɗo inda ko cikin littattafan da shi Ibn Taimiyya ya faffaɗi wannan aƙida. To amma sai muka samu wasu yara, to yara za a ce a matsayin Dr. Shettima, suka zo za su wai da sunan za su yi raddi, suka zo suka dinga wa Dr. rashin kunya da kuma caccanja wasu abubuwa na haƙa'iƙu na ilimi. To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, Tijjaniya ɗariƙatul ulama ce, ɗariƙa ta ilimi ce. Ba a yi ƙasa a gwiwa ba kuwa sai ga gwarzon matashin malaminmu a Malam Shammar ya fito ya raddanci duk abubuwan da Malam Kabir, kowa ya san shi, Malam Kabir wanda ake fi saninsa da Kifi. Malam Kabir Abdulhamid kenan. Shine dai aka Malam Bashir Kabir, Kabir Bashir ne ko Bashir, Malam Kabir Bashir shi ya zo ya yi wannan, ya faffaɗi maganganun da ya ga dama na san rai, ya jujjuya abubuwa na ilimi da san ransa da ɓoye-ɓoye. To kuma kamar yadda ya yi wani raddi nasa ya dinga yi wa Abdul Jabbar, yana cewa kifi na ganin ka mai koma, to shi ma kuma yau abin ya koma kansa, shi ma an kama shi da irin abin da yake kama malam mai gaba gadi. To saboda haka yan uwa, ga Sayyidi Malam Shammar nan ya tono mana wa'innan ɓoyayyun asirrika da wa'innan ha'ince ha'ince da malam ya yi su, kuma yau insha Allah za a baje su a ilimance kuma a raddance shi da kuma rashin kunyar da yayi wa Sheikh Shettima. Shi yasa muka sa wa raddin suna "Bakin rijiya ba gurin wasan makaho bane ba". Abinda muke nufi, Sheikh Shettima, Dr. Shettima, ba wajen wasan ka bane ba. Idan ka ji wannan raddi ya isan maka, to ka kame, ka shiga taitayinka, ka san duk abin da kake yi ana ganin ka, kuma akwai waɗanda suke daidai da kai kuma za su raddance ka. So haka ba ɓata lokaci zan yi da gabatarwa ba, yan uwa, ga Sayyidi nan online, a za mu yi masa sallama kuma Sayyidi sai ya ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Fatan Sayyidi ana lafiya. To Sayyidi, kamar yadda dai aka ji, sai dai murya, ina tunanin muryar Sayyidi ya kamata idan ko da earpiece ne a ɗan sa don a ji sosai, ko kuma ɗaga murya za a yi ne?
Ba ji sosai
Yau wato yanzu ana ji sosai.
Sai a ɗaga. Sai a ɗaga.
To alhamdulillah. Sayyidi, kamar yadda na gani a rubuce a fejinka, an yi raddanci wancan maganganu da shi wancan bawan Allah ya yi, kuma muka nemi cewa ya kamata a zo a yi audio ko hoto mai motsi don a ƙara fayyace wa mutane bayanan haƙa'iƙun da suke a ɓoye, saboda na san rubutu ba dole ne a ce za a rubuta wani abun ba saboda kada ya tsayi.
Na'am.
To shine muka ce sai dai a zo a yi mana bayani a nan dalla dalla mu ji wa'innan abubuwa. Saboda haka falle tafaddal sai dai mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, a halin yanzu ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, alal haƙiƙa abinda Malam Kabiru ya yi ya gabatar a matsayin raddi ga Dr. Shatima Al-Miskin.
Na'am.
Hakika akwai kurakurai a cikin wanda za su ɓuya ne kaɗai za su ɓuya ne kaɗai ga wanda ba ɗaliban ilimi ba, amma ɗaliban ilimi idan suka ji za su cewa akwai kurakurai a cikin maganganun.
Na'am sayyidi. Alhamdulillah. Na'am sayyidi.
Saboda canza wasu abubuwan daga yadda suke a hakikanin.
Na'am.
Kafin ɗora, akwai ƴar gabatarwa, akwai ƴar shimfiɗa da zan yi wacce ya kamata ƴan uwa su sani cewar ni a fahimta ta
Na'am.
a Ibn Taymiyyah ba kafiri ba ne ba, ba na kafirta Ibn Taymiyyah musulmi, ba kafiri ba ne ba.
Ibn Taymiyyah. Na'am.
Ni a guri na Ibn ba kafiri ba ne ba.
Na'am, musulmi ne.
Ibn Taymiyyah shi ne kuma balma yana cikin jagororin musulmi.
Na'am sayyidi.
Ni abin da nake a Ibn Taymiyyah ɗan bid'a ne, iya abin da ya tsaya a kansa kenan.
Na'am, Ibn Taymiyyah
Saboda ɗan bid'a ne, saboda wasu masail yawa ya shigo da su cikin musulunci wanda malaman musulunci ba su karɓe su ba.
ɗan bid'a ne.
Wannan dalilin ne yasa malamai suka rabu biyu akan Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Wanda shi Malam Kabiru a karatun da yi cikin abin da ya hakaito daga Shamsuddin Sakhawi, almajirin Ibn Hajar,
Na'am.
cikin Ad-Durar, cewar Ibn Hajar ya yi faɗi cewar lokacin da Ibn Taymiyyah ya rasu, duk da saɓanin da ke tsakaninsa da sauran maluma.
Na'am.
Kenan haka ne ana tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah malamai sun rabu biyu a kansa. Akwai masu yabansa wanda mafi yawanci su ne mabiyansa. Akwai kuma wanda ba sa kafirta shi, ba sa yabansa, amma suna faɗin kusakuransa don a guje musu. To ni ma ina kan haka.
Na'am.
Ana kafirta Ibn Taymiyyah a guri na ma Ibn Taymiyyah na cikin jagoran musulmi.
Na'am.
Wannan abu na farko kenan.
Na'am sayyidi.
Abu na biyu, Malam Kabiru da farkon abin da ya fara da shi,
Na'am.
ya fara da
Na'am, to sayyidi ina ga alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi sayyidi. Wannan muƙaddima ta sayyidi ya fara gaya mana menene shi matsayarsa akan Ibn Taymiyyah. To sayyidi, wannan matsalar da ta ja wannan maganganu har ya sa wannan shi bawan Allah ya ce zai yi raddi ga sayyidi, zai yi raddi ga Sheikh Shatima hafizahullah. Muna so kafin a fara shiga yi masa warware abubuwan da ya faɗa na ba daidai ba, muna son sai dai ko da 'yan minti 3 ne ko 5 da Allah a yi mana a bayani akan ita me ake nufi da hawadith la awwala laha ɗin, me ake nufi da ita, kuma haƙiƙa Ibn Taymiyyah abin da ya faɗa na shi hawadith la awwala laha ɗin da ya bayani, ina ne asalin inda take, daga kuma cikin wa'inda littattafai ya faɗa, ɗan yi mana ƙarin haske sosai, kuma lallai abin da take nufin kafircin ne, sannan kuma sai dai sai a abin nan.
To, Malam Ibrahim, abu na farko dai ba a kan matsalar alhawa da a wannan har zai magana ba.
Na'am sai Na'am.
Saboda shi malam ba a kan alhawadith da awwala laha yayi nafsa ko raddin sa bai a shafin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Na'am.
Ya yi raddin sa ne matsalar wuta za ta ƙare ko ba za ta ƙare ba.
Na'am, fana'un nar. Yawa, fana'un nar sai dai tuba nake.
Yau Fana'u maulaya. To idan haka ne kuwa, da ita na bari ta zama to a ƙarshe, to amma tun da ka ce a ɗan taɓa ciki za ta zama to ita ce a farko. Sannan sai sauran abubuwan su.
Na'am sayyidi. Allah ya saka da alkhairi.
Amin maulaya. Wannan mas'ala ta ƙarewar wuta
Na'am.
ce da babu ita a cikin musulunci gaba ɗaya.
Allah.
Duk da Ibnu Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Duk da Ibnu Taymiyyah yayi da'awar cewar wasu sahabban ko tun daga zamanin sahabbai da tabi'ai an taura mas'ala, amma a haƙiƙa babu wannan magana.
To fa.
Abin da
To kenan zai ji shi kansa Ibnu Taymiyyah abin da ba a yi ba ya faɗa kenan. To kirkira yake kenan.
Yawa, gini ne akan tubal tsofaffi fil azal.
Da ya tsira kansa kenan akai.
Na'am.
Ce da ya ce an rawaita daga Abu Sa'id da Khudri da Ibn Mas'ud da Abu Huraira da Abu Sa'id da sauransu, sauran sahabbai. Yace an rawaito, kuma sai yake ƙoƙarin ya inganta wannan magana. Amma idan ka bi, idan ka ɗalibin hadisi ne ko kuma karanta littattafan da suka tattauna wani matsalar, za ka ga cewar ba ɗaya abin da aka jingina musu bai inganta ba. To idan har abu ya zama bai inganta ba, to ai bai kamata a gine a kansa ba.
Kwarai da gaske.
To wannan abu na farko kenan.
Na'am, sai
Mas'alar wani ɗan bidiya ana ce da shi Jahan bin Safwana.
Jahan bin Safwan.
Jingina wa ita. To amma shi ma abin da yake shi ne wuta da aljanna za su ƙare.
Na'am. Shi Jahan bin Safwan ɗin, sai dai shi Jahan bin Safwan shine wanda ya fara magana akan wannan aƙida.
Akan wannan.
To musulmi ne kenan?
Musulmi ne.
Na'am, ɗan biɗa kuma.
Ɗan biɗa ne.
Na'am.
Kuma suna kafarta shi.
Na'am.
To, shi Ibn Taymiyyah da ya tashi sai masa raddi akan cewa wuta aljanna ba za ta ƙare ba. To amma shi Ibn Taymiyyah yana tare da shi akan cewa wuta za ta ƙare.
To.
Abinda mutane ba su fahimta ba kenan. Shi yasa Albani yake cewa da farko na ɗauka cewa Ibn Taymiyyah yana raddi ne ga wanda suke cewa wuta da aljanna gaba ɗaya su ƙare. Amma daga baya sai na gano cewar Ibn Taymiyyah yana raddi ne kaɗai ga wanda suka ce aljanna za ta ƙare, amma banda wanda suka ce wuta za ta ƙare. A'a, bani shi Ibn Taymiyyah yana kan wannan ra'ayi.
Wato shi raba matsalar biyu yake nan, ya zaɓi kaso ɗaya.
Eh, ya zaɓi kaso ɗaya.
Tunda an ce duka biyun ne, sai ya ce to aljanna tunda na'ima ce tana nan, amma ita wuta za ta
Yawwa, to haka yake.
Na'am. Na'am, na fahimta.
An samu ta magana tasa bisa adalci, kaso kwasan komai ke yi shi bisa adalci saboda gaskiya da fahimta.
Kwarai da gaske.
An samu ta magana ta Ibn Taymiyyah cewar wutar ita ma ba za ta ƙare ba.
To.
Kamar yadda Kabiru ya faɗi cewa yana da Ibn Taymiyyah yana da wannan ra'ayin, hatta shi da Ibn Qayyim da ya kuru ta cewar wutar ba za ta ƙare ba, shi ma yana da wata magana da cewa wutar za ta ƙare, wani gurin kuma ya ce wutar ba za ta ƙare ba.
A'a. To yaya haka tufka da warwara?
Abin da ya jawo wannan ja'in gaba ɗaya guda ɗaya ne.
Na'am.
Da a ce mabiya Ibn Taymiyyah sun yarda cewa mun yarda cewa Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana cewa wuta ba za ta ƙare ba, wuta za ta ƙare kai. To amma kuma Ibn Taymiyyah yana cewa wuta za ta ƙare. Don haka mu a fahimtar mu wannan magana wacce Ibn Taymiyyah ya ce wuta za ta ƙare magana ce ta farko. Wacce ya faɗi cewa wuta kuma ba za ta ƙare ba ita ce magana ta idan haka a can Allah ya gafarta masa. Da an
Na'am.
Sai kamar misalin Kabiru sai yake ganin ai wanda yake faɗin ma kamar Ibn Taymiyyah ne. A'a, shari'a ake masa.
Allahu.
Wannan magana tabbas Ibn Taymiyyah
Kuskure na farko kenan. Wato kuskure na farko yana nuna ma cewa kamar Ibn Taymiyyah ma ƙarya ake mai ma ba kwata-kwata ba ma maganarsa ba ce ba.
Amma ba ƙarya ake masa, maƙiyansa ne ma suke faɗi. Kaga wannan kuskure ne. Wannan son zuciya ne. Akwai son zuciya. Akwai masoyin Ibn Taymiyyah hakikatan wanda za su iya kashe Ibn Taymiyyah sun faɗi cewa yana da wannan aƙida.
To fa.
Misali, akwai Al'amir San'ani, kowa ya san shi, duk ɗalibin hadisi wanda ya sharhin Bulugul Maram.
Na'am, San'ani.
Eh, San'ani mai sharhin.
Na'am.
Ya rubuta littafi Shi wanda ya tauna mas'alar sosai, kuma shine mas'alar littafin da ya ɗauko mas'alar ya tattauna ya faɗi ya faɗi ta gaba ɗaya.
Bulugul Maram.
Sunan wani littafin Raf'ul Askari bi Ibqali Ajlati al-Qa'ilina bi Fana'in Nari.
Bi fana'in nari.
Eh, wannan shine littafin.
Na'am, Rafu Ibtali
Qa'ilina bi fana'in nari.
Na'am. Man qala na'am, na fahimta. Allah khaira. Ai sai mutum ya ko browsing ne ya gane ya ɗauko shi.
Akwai, na'am, akwai kafin wannan littafin akwai al-itibar na Ibn Sub.
Na'am.
Tare da mu.
Taqi.
Malam Ibrahim, kamar ka kauce. To shikenan, alhamdulillah. Yawa, akwai al-itibar na Taqiyuddin Subki wanda shi kuma yayi raddi Ibn Taymiyyah ne da almajirinsa Ibn akan cewar wuta za ta ƙare, yayi raddi akan wannan.
Na'am.
Littafi ne da bai wuce shafi Ina da shi a waya.
Na'am.
Guda uku ne, littafi uku ne a cikin, amma gaba ɗayan su shafi 81 ne.
Na'am.
Insha Allah. Yawa, to shi ya tauna mas'alar kuma ya ba da amsoshi da gamsassu. To amma shi wannan littafin na San'ani ya fito da hadisan ya tauna su.
Na'am.
Ya yi masa dirasa isnadiyya ta isnadi da matani. Sannan sai Muhammad Nasir bin Albani.
Na'am.
Muhammad Nasir bin Albani ya ɗauka akalla shafi tun daga shafi na 1 har zuwa shafi na 50 da wani abu, 52 zuwa 51, yana ta haƙiƙi, yana tauna mas'ala shi ma.
Na'am. To ta haƙiƙin littafin yayi ko ko?
Kana tare da mu? A cikin littafin ya yi maganganu tun daga shafi na 1 har zuwa shafi na 51, yana maganganu yana tabbatar da cewa wannan aƙida ta Ibn Taymiyyah ce. Wannan aƙida Ibn Taymiyyah ya faɗe ta, sannan har ya kwafo daga littafin Ibn Taymiyyah ya tabbatar da maganar Ibn Taymiyyah, kamar inda za mu karanto a yanzu haka.
Na'am. Na'am sayyidi.
Na'am. To Malam Ibrahim, wannan aƙida kamar yadda na faɗi, tabbas Ibn Taymiyyah wannan aƙida ta ce, amma kuma bisa adalci yana da maganganu guda biyu a kanta, cewar za ta ƙare, cewa ba za ta ƙare ba.
Na'am.
Amma ga baki ɗaya maganar ba a san wace ce ta farko, ba a san wace ce ta ƙarshe ba. Ba wani dalili da zai nuna maka cewa wannan magana ta ita ce ta farko.
Na'am.
Ba wani dalili da zai nuna maka wannan magana Ibn Taymiyyah ita ce ta ƙarshe.
Na'am. To fa.
Sai dai a babu
To.
Sai dai a babu muhimmin zani cewa ka kyautata Ibn Taymiyyah zato, ka ce to bara mu kyautata masa su da ce wannan magana cewar ba za ta ƙare ba ita ce magana ta ƙarshe. Kuma Albani kuma bai
Shine ta ƙarshe dan kyautata zato.
A babin kyautata, a babin kyautata zato ne, amma ba dalili.
Saidi, muna fahimta. Saidi Abbas, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, muna fahimta, muna fahimta Saidi.
Amin. Na'am.
Wato kaman tarihin faɗan maganganun biyu ba a san babu shi dai. Ba a san wacce ta riga kowacce ba. Amma kowacce tabbas Ibn Taymiyyah da akwai ta daga wajensa.
Ba san wace. Ko ta ai shi yasa yanzu sun san waccan, ai sun san waccan cewar ya ce ba za ta ƙare ba. Dan har shi Malam Kabir yana cewa an yi wa Ibn Maki Ibn Taymiyyah yake faɗin wannan magana, har yake cewa su hajji su ce suke faɗin ta.
Na'am.
Alhali ga Amir San'ani yana tabbatar da ita cewa Ibn Taymiyyah ya faɗa. Kuma shi bai isa ya faɗi cewa Amir San'ani maki Ibn Taymiyyah ba ne ba. Sannan ga shi Nasiruddin Albani ɗan gida yana faɗin ta.
Wane shi?
Kuma ba zai faɗi cewa Muhammad Nasiruddin Albani maki Ibn Taymiyyah ba ne ba. In zai faɗi kuma ya fito ya faɗi.
Gaskiya gaskiya ne.
Na. Yawwa. To a na Ibn akwai Muhammad Nasiruddin Albani ya ciro magana Ibn Taymiyyah inda ya samu makhduɗin littafin Ibn Taymiyyah a cikin Al-Maktabatul Islami, ya ɗauko kofin maganar Ibn Taymiyyah kuma ya buga ta a cikin wannan littafin.
Mun fahimta sai dai. Na'am.
Zan so masu kallon wannan shine ake cewa al-makhdud din abin da Albani ya ɗauko, makhdudin sa ne wannan, wanda ba a buga ba kenan.
Na'am, kamar rubutun hannu, eh na'am, wanda ba a buga ba.
Yawa, maganar ta Ibn Taymiyyah ba sharra aka yi mata ba.
Na'am.
Ta yawa, idan ka duba shafi na 8, A cikin wannan littafi Raf'ul Asar.
Na'am.
Zaka ji Albani yana wa qad waqaftu fi maqtutat al-kutub al-islami ala thalath safhatin fi warqatayn. Yace na samu maqtuti a maktaba Islami
Na'am.
Da shafi uku, warqa guda biyu.
Na'am.
Min huquq al-qarn al-hadi al-ashar. Yace da rubutu wanda la'alla rubutun na ɗan ƙarnin 11 ne. Wannan abin da ke ciki duk maganganun Ibn Taymiyyah, sai ya ce wa hadhihi al-waraqatu thalatha, waɗannan takaddu guda uku.
Na'am.
Jama'a ha akil muhaddi ɗan uwana al-muhaddisi Zuhair Shawish ya haɗa ta. Sai ce ka duba suratuha a shafi na 52 zuwa shafi na 55 kamar yadda nuna.
Na'am.
Sai fara kawo ne Ibn Taymiyyah ya faɗi ga abin da yake. Qala Shaykhul Islam Abul Abbas Ahmad bin Taymiyyah rahimahullah. Shaykhul Islam Ahmad dan Taymiyyah ya faɗi, Allah ya masa rahama. Fi risalatin, a cikin risala, fi raddi ala man qala bi fana'i wan nari, yana raddi ga wanda yake wuta da aljanna za su kare. Dama na faɗa maka a baya, shi Ibn Taymiyyah raddi ne ga wanda yake wuta da aljanna za su kare tare, amma baya raddi ga wanda yake wuta za su kare, baya masa waran raddi.
Na'am, na fahimta.
Abin da za a wannan
Mun fahimta sai dai.
Amma alqawlu bi fana'in nari fa fiha qawlani ma'rufani an salafi wal khalafi. Cewar wuta za ta kare akwai zantuttuka guda biyu kuma sanannu daga salaf da khalaf.
Inji Ibn Taymiyyah.
A nan gurin Ibn Taymiyyah.
Na'am.
A wannan
Na'am sai dai.
Da zan ce Ibn Taymiyyah ƙarya yake, amma ba zan faɗi ba. Ba zan faɗi ba, amma zan ce magana ba haka take ba.
Na'am.
Babu tsani a tsakanin, babu saɓanin nan ko ɗaya.
Sai dai.
Sannan kuma ina ta hajji ga dukkanin almajiran Ibn Taymiyyah. Ni bana irin cikin furan nan. Ni ban gani ba, idan sun gani su kawo cewa wani salaf guda ɗaya da ingantaccen isnadi zuwa gare sa, ko sahabi ko tabi'i ko atba tabi'i, cewar yayi sun yi saɓani cewa wata za ta ƙare. Ina ta hajji kuma ina nema. Duk wanda ya samu ya kawo mu.
Ko daga cikin sahabbai ko tabi'ai ko
Ya ce ga ma kamar yadda karatu a nan gaba ya ce sahabbai sun suna da wani ra'ayi. To duk wanda ya samu da isnadi ingantacce bai dan Allah ya kawo mana ya kare mu da wannan ilimin.
Na'am.
Wan niza'u fi zalika ma'ruf an tabi'ina wa man ba'dahum.
Inda Ibn Taymiyyah.
Kuma Ibn Taymiyyah sanannen abu ne tsakanin sahabbai da wanda suka biyo bayan su akan cewa wuta za ta kare ko za ta kare ba. Wasu suna cewa za ta kare, wasu suna cewa za ta kare ba.
To.
Hadha hal fi dawami azabi man yadkhulaha. Sai Ibn Taymiyyah yake cewa fa innal ladina yaquluna, wanda suke cewa inna azabahum lahu haddun yantahi ilayhi, wanda suke cewa azabar wuta tana da iyakar da za ta kare.
Na'am.
Laysa bida'imin kadawa kan na'imil jannati, cewa azabar wuta ba da ya bace ba, kamar yadda ni'imar aljanna za ta kad yaquluna, za su iya cewa, kaga a nan gurin kamar yana matsayin kaya.
Na'am. Eh.
Kana fahimta? Yana matsayin hikaya, amma mu je gaba da innaha qad tafana, cewa ita za ta kare.
Na'am, na fahimta.
Wa qad yaquluna, kuma za su iya cewa innahum yakhrujuna minha fala yabqa fiha ahad, za su fito daga cikin wutar babu abin da zai saura a cikin wutar. Idan mutane gaba ɗaya sun fita, kafirai wanda da suka shiga ciki duk za su cewa za su ra'ayi.
Sai ita kaɗai kenan. Na. Wato wa'inda Allah ya ce ma ya yi alkawarin cewa za su dawwama a huta. Su ma yana nufin akwai wani lokaci da za a kai a ciro su su fito, sai hutar ta zauna ita kaɗai ba komai, vacant.
Haka yake ne.
To, ina jin muna jin yadda yake hakaitowa.
Walakin Eh, a matsayin babu haka hikaya yake yi.
Na'am.
Lakin sai qalu, za a iya cewa innahum lam yuridu bi zalika, ba su nufi da haka cewa su din ba.
Na'am.
Annahum yakhruju Ma'a baqa'il azabi fiha ala ghairi ahadin, cewar shin ba za su fito daga cikin ta ba tare da sauran azaba ga wani ɗaya, bal ya fana azabuha, cewa azaba ta ma za ta ƙare. Wa hadha huwa ma'ana fana'uha, wannan shine ma'anar ƙarewarta.
To fa.
Wato ko da sun fito daga ciki, wanda za su fito din, to kuma wutar za ta zanto ba ta da azaba, an ta mutu babu ita. Yace to wannan shine ma'anar da suka yake ƙarewarta.
Na'am.
Nan ya kawo ta, Ibn Taymiyyah ya kawo wannan a matsayin hikaya. To kuma sai ya ce kamar yadda na rubuta a shafi na, hikaya kala biyu ce. Akwai hikaya da za ka yi ka baka jira ita ba, in ka gama kawo hikaya sai ka rushe ta, ka ce wannan hikaya ba da lafi.
Na'am.
Kamar yadda Allah yake ba mu misali, kafirai su ce yadullahi maghlula, kaga ba Allah sai mai musu kullat aydihim
Kulla taydihim ba. Wa lu'inu bima qalu.
kullat aydihim,
Bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha.
ka gani to sai an rushe. To shi Ibn Taymiyyah har ya gama wannan gaba ɗaya tabbatar da aqida yake, ba rushe ta yake ba.
Bai rushe. To wai tun daga farkon inda ya fara maganar har ya kai ƙarshe bai rushe maganar ba, kawai kai tuwa ya ajiye.
Ba inda tabbatar da ita ce kawai zuwa ya ajiye ta.
To muwafiki ne kenan.
Kamar yadda ya yi muwafaƙa da abin, hikaya ce wanda ya muwafaƙa da abin da ya haka. Kuma gashi abin da zai ƙara fito da fili, abin da zai ƙara fito da abin fili, gashi kamar haka.
Na'am. Na'am.
Sai yake cewa ila hadha al-qawl an Umar wa Ibn Mas'ud wa Abi Huraira wa Abi Sa'id al-Khudri wa ghayrihim radiyallahu anhu.
To.
An ciro wannan maganar daga Umar da Ibn Mas'ud da Abu Huraira da Abi Sa'id al-Khudri wa ghayrihim radiyallahu anhu. Ay radiyallahu anhum gaba ɗaya.
To. Na'am.
Malam Ibrahim da masu sauraron mu gaba ɗaya da kallo a halin yanzu.
Na'am sayyidi.
Idan akwai amsa guda biyu da zan ba da a nan gurin. Idan mun sallama cewar duk na jin maganganun sun inganta, dukan su wa'annan maganganun da kawo duk sun inganta.
Na'am.
To gaba ɗaya kuma maganganun ba wacce ta ce wuta za ta dawwama, ba wata abu wacce ta ce wuta za ta ƙare. Idan mun sallama cewa isnadan maganganun sun inganta, to gaba ɗaya kuma dukkan maganganun wanda ya ce wuta za ta ƙare.
Na'am.
Hadisin inda Kabiru yake faɗi cewa mafi sauƙi sauƙinsa a rauni shine hadisin Abi Huraira.
Na'am.
Hadisin Abi Huraira abin da yake cewa la ya'tiyanna 'ala an-nari zamanu, lokaci akwai lokacin da zai zo wa wuta, laysa fiha ahadun, ba kowa a cikin ta.
Na'am.
Wannan hadisin bai ce wuta za ta mutu ba, bai ce wuta za ta kare ba, cewa yayi zamani zai zo wa wuta cewa a ce ba kowa a cikin ta. Idan aka yanzu misali wannan gidana ne nake a cikin sa, sai na ce laysa fi dari ahadun, nace ba kowa a cikin wannan gidan. Wannan yana nufin kenan cewar gidan babu kenan ya kare? A'a, ina nufin babu kowa a cikin gidan.
A'a.
To haka shi ma hadisin Abu Hurairah idan ya ce lokaci zai zo wa wuta ya zama to babu kowa a cikin ta, ba caye lokaci zai zo wa wuta ya zama to wuta ta kare ba.
Ƙwarai da gaske.
Ina so ka fahimta wannan.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Shi yasa Al'amir San'ani da yake cikin rajin da yake masa a shafi na 80, bayan ya gama kace-kace da wannan hadisan da suke cewa Ibn Taymiyyah ya ɗauka a matsayin wuta za ta kare, sai yake cewa haza wannan, bayan ya gama rushe hadisan, wa baraka haqiquka dan asalafnahu, bayan ka samu ta haƙiƙin abin da muka gabatar a baya, wa ihadatuka ilman bima suqnahu, ta kewaye ilimi da abin da muka koro, ta'alam zaka sani, ta'alamu zaka san anna ha'ula'il arba'a, waɗannan hudun da Ibn Taymiyyah ya ce an rawaito da gurin cewa wuta za ta kare, min sahabati Allah, daga sahabbai da su ne shine Umar ibn Mas'ud da Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, allazina waɗannan da ayyana shekul ma'un, wanda shekul Islam ya ayyana sunan su ya ce sun ce wuta za ta kare min fi sadar mas'ala, a farkon mas'ala kamar da na karanto a farko, wa zakara ya ambata an cewa shi Ibn Taymiyyah ila anhum min qawlu, an kira to daga gare su cewa bi fana'in nar, cewa wuta za ta kare, wa zahabiha, kuma cewa za ta tafi, wa talashiha, kuma za ta kare dai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kun bari'una min hadha alqawli, gaba ɗaya sun kuɓuta daga wannan magana.
In ji San'ani. Saboda me? Hadisan ma ba haka suke faɗi ba. Canza musu ma'ana aka yi don a tabbatar da aƙida.
Na'am, to sai dai kafin ka ɗora ina da wani 'yar tambaya ko farko Malam Abbas ya ce idan da earpiece a kusa da Sayyidi Shammar ya saka sautinsa zai fi fitowa. To sai dai kuma tun farko mun abin nan amma babu earpiece ɗin. Insha Allah ba earpiece ɗin, saboda haka a ɗan yi haƙuri ko kuma sai dai za a iya samu.
Bara a samu, amma za mu ci gaba kafin a samu wurin. Saboda na wani mutu a kasuwa ne.
Na'am sai dai. To tambayar da nake so kafin ka ɗora, tambayar da nake so na yi a nan kafin ka ɗora shine a shi maganar kenan da akwai wasu hadisai da shi Ibn Taymiyyah ya yi kuskuren fahimtar su har ya faɗi wa'incan maganganun ko ya yi tawilin su ba daidai ba ne, kuma me matsayin hadisan koko kawai ɗauka yake faɗa?
Akwai hadisan da ya dogara da su.
Na'am.
Ko mu ce asaru a wani islahin, mu ce asaru duk maganganu ne sabbai.
Eh to. Na'am.
A matsayin mu na ɗaliban hadisi, wanda alhamdulillah ɗaliban hadisi ne alhamdulillah.
Sai dai.
Dan wannan misali a asar ne na sahabbai gaba ɗayan su. Idan ya sun inganta ma maganganun to shi kuma akwai wani a gurin malaman astaghfirullah cewar idan asar ya zama na sahabi, maganar sahabi ita ba hujja bace ba.
Na'am.
Ita maganar sahabi ba ta zama hujja da wasu shuru da bawabin. To amma za a iya ɗauka ko da sai inganta cewar abubuwan da Ibn Taymiyyah ya dogara da su, cewar wannan maganganun da sahabbai suka faɗi la majala fihi da ra'ayi, cewa maganganun da ba zai yi ku faɗi saboda ra'ayinka ba, dole sai ka kara da wata madogara. To za a iya samun To amma ba su inganta ba, da ma sun inganta kenan.
tunda aqida ne ma.
Kuma ko da sun inganta ba za su yi muƙawama tsarin ayoyi sama da 50 da wani abu da suka tabbatar da cewa ɗan wuta za su dawo a cikin wuta, sannan kuma azabar wuta da wani ya ba su ƙare ba, za su yi muƙawama da wannan ba, ba za kuma an samu.
Na'am, wato asar ɗin ma ba su ma inganta ba a taƙaice.
Ko alama ba su inganta ba gaba.
Na'am sai dai, na'am sai dai.
Wurin ci gaba, Malam Ibrahim.
Na'am, na'am, istamir, istamir sai dai, ina fahimta sosai.
Alhamdulillah, haka ake so gaba ɗaya. Kuma muna fatan da ƴan uwan mu ahlul lahi da ƴan izala da Allah kowa, ina so kowa ya fahimci wannan abin da muke tattauna wallahi saboda hakikan lamari muke, ba dan cin mutuncin kowa ba, ba kuma dan mu nuna cewa Ibn Taymiyyah ba wani ba ne ba, ko kuma dan mu nuna Ibn Taymiyyah yayi kaza, a'a, hakika ce da mu ne yake mutunta muke tabbatar da ita.
Ai sai dai, ai shimfiɗar da kai tun farko ma ita ta riga ta fara ishara ga haka. Tun farko shimfiɗar da aka yi, yawwa, abin da ake so a fahimta ‘yan uwa masu sauraro, abin da sai yake so a fahimta cewa a farko shi sai ya fara faɗan ma mawkifinsa akan Ibn Taymiyyah cewa shi fa baya ganin cewa Ibn Taymiyyah ko ya kafirta, musulmi ne, sai dai wannan abin da Ibn Taymiyyah yayi za a iya cewa kuskure ne. Kuskure ne yayi, to kuma kuskure kuma babu wanda ba shi da, ba wanda zai ce ya kuɓuta da shi, kowa zai iya yin kuskure, sai dai kawai laifi wa'inda suke da laifi su ne wa'inda yanzu suka kafe akan ba za a ce wannan abin da Ibn Taymiyyah ya yi kuskure wane ba, suka kafe kuma suke raddi ga wa'inda suka fito da magana suka ce Ibn Taymiyyah ya faɗa a gyara, sai kuma suka fito suke raddi suna yaƙa. To kaga su wa'innan ma sai dai ban sani ba ko ka gama za ka yi musu su kuma matsayin su.
Ai ka san ya ce almar'u adu ma jahila. Akwai wani daga cikin abokanai na cikin Facebook ɗin nan. Shi ne na yi rubutu ran nan. Amma barazana ke sai zai wurin dina, wai ba na son gaskiya. Saboda kawai na tabbatar da cewa wannan shi Ibn Taymiyyah. Wanda ya rubuta ba irin Ibn Taymiyyah ba ce.
Allah ya raba mu da son zuciya. Allah ya raba. Na'am sai di.
To sai Ibn Taymiyyah ya fara kawo dalilai na cewa ga dalilan da suke tabbatar da cewa wuta ba za ta mutu ba. Wuta za ta ƙare. Sai ce warawa Abdul bin Humayd ya rawaito wa huwa min dan Ibn Taymiyyah, dan ka gane girman al'amarin sai ke cewa Huwa min ajalli ulama al hadith, yana daga cikin manya manyan malaman hadisi ya rawaito. Dan ka gane girman sa, kasance zan can da dai
Allah Allah.
yace fi tafsirihi al-mashhur, a cikin tafsirin sa da ya shahara. Ala yace akbarna Sulaiman bin Harb, akbarna Hammad bin Salamata, an Sabit, an Anas, an Hasan al-Basri qala qala Umar law labita ahlun nari fi an-nari taqdir ramlin alijin lakan lahum ala dhalika yawmun yakhrujuna fihi.
Na'am.
Da ƴan wuta za su zauna a wuta gwargwadon halin tarin tirin yashi, shine ramlin alijin, tarin tirin yashi wanda kai kilomita 4.
Na'am.
Da za su zauna a dinga ƙirga shi bayan ɗaya, a dinga ƙirga shi ɗaya bayan ɗaya, a dinga ƙirga shi ɗaya bayan ɗaya.
Na'am.
Yace to da za su ga akwai lokacin da za su fito.
Na'am. To.
Ibn Taymiyyah ya kawo wannan asar ɗan abu ɗayan cewar in wuta za ta ƙare. Sannan ya ƙara kawo wani biyu, yace akbarna Hajjaj bin Minhal an Hammad bin Salama, ya ƙara dai kawowa daga Umar bin Khattab, yace law yalisa ahlun nari fi nari adil ramlin alijin lakana lahum yawmun yakhrujuna fihi, lakana lahum yawmun yakhrujuna fihi. Nan ma ya ƙara kawowa, sai kawo sura da take cewa, ayat da take cewa la yufina fiha aban, wanda nan gaba ma za mu bayani akan ta.
Na'am.
Sai Ibn Taymiyyah bayan ya kawo wannan hadisan guda biyu sai yake cewa wa hadha, wannan yubayyinu, zai bayyana maka yau wato.
An samu earpiece ɗin?
Eh, bara mu samu iya sai mu gwada mu gani.
To, yawa sai dai.
Ai ko zai sai kin ma. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wallahi ji ake sosai tar.
Yayi kenan.
Yanzu a sosai ma, ai yadda ka san gani ga ka haka nake ji.
To alhamdulillah. Haka ake so.
Na'am sai dai. Na'am, a inda ake bayani ana magana akan hujjojinsa da yake kawowa, wato dalilansa, ya kawo hadisai guda biyu.
Eh, bara wannan littafin mai. Na'am. Bari in gyara mata zama wayar da kyau da kyau.
Na'am, kaga sai dai na yau downloading din littafin Raf'us Sitar li Ibdali Adillatil Qa'ilina bi Fana'in Nar.
To alhamdulillah. Bi fana'in raf'ul astar.
Ka gan shi? Eh, ka gan shi?
Eh. To alhamdulillah shine raf'ul astari shine, masha Allah.
Na yau downloading ɗinsa. Na. Shi wannan naga kaman ta haƙiƙi ne, ta haƙiƙin Albani ne ko?
To dan uwa sai ka taya dubawa. Na Shine wanda nake karantawa.
Na'am, shafi na nawa ake?
Yanzu aka rama kalla zaka iya duba min shafi na 9, sai ka duba sadarar ƙarshe, ita zan tashi.
Na'am, shafi na 9.
Sadarar ƙarshe, wa haza yubayyinu, sai ke cewa wannan zai bayyana maka anna mithla hadha shaykhi, cewa misalin wannan sheikh din al-kabir babba min ulama'il hadisi wa sunna, wanda yana daga cikin malamin hadisi da sunna, yarwi yana rawaitowa an mithla haula ila a'immati fil hadisi wa sunna, yana rawaito irin wannan abun daga manya-manyan malaman hadisi da sunna irin wa'annan, kamar misali Suleiman bin Harb, kamar Suleiman dan Harb alladhi huwa min ajalli ulama'i sunna wal hadisi, yana daga cikin manya-manyan malaman sunna da hadisi.
Na'am. Na'am.
Wa mithlu Hajjaj bin Minhal, da misalin Hajjaj dan Minhal, kilahuma duka su bin an Hammad bin Salama, daga Hammad dan Salama, ma'a jalalatihi fil ilmi was sunnati wad dini, tare da girmansa a cikin ilimi da sunna da addini.
Waddini. Na'am, na ga gurin.
Wannan fa yana nuna maka cewa girman wa'annan mutane suka rawaito wannan abin yake nuna maka.
Na'am.
Ai manya-manyan mutane da suka rawaito, dan haka kai ma karɓa tun da manyan mutane da suka anso.
Eh, wato suna da kima. Eh, saboda haka kai ma
Eh, kai ma ka karɓa.
ina fahimta. Na'am, ina fahimta sai dai.
Nan yawa nan fa duk maganganun Ibn Taymiyyah ne, ba hikaya yake yi ba, duk maganganun sa ne.
Ina fahimta.
Ba wai hikaya yake ba a nan gurin.
Na'am, na fahimta.
Yake cewa yarwi min wajhaini min dariqi thabitin. Shi Hammad dan Salama ya rawaito ta fuska biyu ta hanyar Hammad dan Sabit.
Ta fuska biyu.
Eh.
Na'am.
Yace wa min dariqi Hammad wa min dariqi Humaydin haza an Hasan. Humaydin ne suka rubuta amma Hammad ne. Wa min dariqi Hammad ne ba Humayd ba, in naka haka ne sai ka gyara.
Na'am. Na'am.
Wa min dariqi Hammad haza an Hasan al-Basri, daga Hammad daga Hasan al-Basri.
To ni dai Humayd suka sa ana.
Alladhi yuqalu Humaidi ne, ni ma haka suka san, amma kuma amma Hammadi ne, tunda shi ya ansa daga Hammadi ne.
Na'am, anil Hasan al-Basri.
Yawwa, sai yake cewa alladhi yuqalu, wanda ake cewa
Alladhi yuqalu annahu a'lamu biman
wanda ake cewa shi ana faɗi akan Hasan a'lamu man baqiya min at-tabi'ina fi zamanihi. Shine ya fi kowa sani wanda ya saura daga cikin tabi'ai a zamaninsa. Waye wannan? Hasan al-Basri.
Na'am.
Ya ce kamar girman wannan mutum ya rawaito maka wannan maganar, ai sai ka karɓa da mutunci. Yake cewa yarwi an Umar al-Mir Kaddabi, shi kuma ya karɓo daga Umar dan Khaddabi.
To.
Wa inna ma sami'ahu al-Hasan min ba'd at-tabi'ina Sawa'un kana hadha qad hafiza hadha an Umar aw lam yahfazhu.
Min ba'd tabi'ina.
Sai ke cewa shi Hassan ya karɓa daga sashin tabi'ai ne, sawa'un daidai ne ya kiyaye wannan daga Umar ko bai kiyaye ba. Cewa kana misal hadha alhadith mutadawilan baina haula'i ulama ila a'immati la yankirunahu. Wannan hadisin fa yana juyawa a tsakanin manyan manyan malamai kuma bai su inkarin sa ba. Kai ma ka gane ba, malaman da fa duk gashi sun ga wannan hadisin amma ba su inkari ba. Kai me naka ne inkari?
Kai ma kaga kai inkari, haka ne kawai abin yake.
Su kuma waɗannan la wa haula'i, su kuma waɗannan kanu yankiruna ala man kharaja an sunnati min al-khawarij wal mu'tazilati wal murji'ati wal jahmiyya.
Wal jahmiya.
Suna inkari ga wanda ya fita daga sunna, daga khawarij da mu'tazila da murji'a da jahmiyya. Wa kana Ahmad dan Hanbal yana cewa a hadisu Hammad bin Salamata hiya shuja fi huluqul mubtadi'a. To bayan ya faɗi wannan sai ya ce fa haula min a'zami a'lami ahli sunnati, waɗanda suna daga cikin manya manyan malaman sunna, alladhina yunkiruna min al-bida'i, wanda suke inkarin biɗa, ma huwa duna haza, abinda bai kai wannan girma ba suna inkarin sa.
Na'am.
Law kana hadha al-qawlu indahum min al-bida'i al-mukhalifati lil-kitabi was sunnati wal ijma'i, da wannan magana ta cewa wuta za ta ƙare yana daga a gurinsu biɗa ce wacce saba da sunna, ta saba da alqur'ani da sunna da jima'i, kama ya zunnuhu qa'ifatun minan nasi, kamar yadda wasu mutanen suke zato.
Na'am.
Ai da sun yi inkarin wannan maganar.
Na'am. Na fahimta.
Wa Abdu bin Humayr zakara hadha fi tafsir qawlihi ta'ala labisina fiha ahqaba. Shi kuma Abdu bin Humayr ya ambaci wannan magana a ƙarƙashin faɗin Allah labisina fiha ahqaba li yubayyana qawla man qala innal ahqaba laha, li yubayyana, dan ya bayyana da zancen wanda ya ce innal ahqaba, ahqaba din abin da ake nufi da shi laha amadun, yana da lokaci.
Tamfudu.
Tamfadu wanda za ta ƙare.
Tamfadu.
Eh, eh.
Na'am. Laysat kan rizqin lazi.
Laysat kan rizqin lazi ma lahu min nafar, ba kamar arzikin da bai karewa ba ne na aljanna. Wala raiba, ba kokonto, anna man qala hadha alqawla, wanda ya faɗi wannan maganar, Umar ne wa Umar wa man naqala anhu, da wanda ya yawaito daga gare shi, inna ma aradu bi zalika jins ahlin nar, suna nufin jinsin yan wuta.
Allazina
allazina hum ahluha, wanda su ne mabuta wutar, su ne yan wutar. Wato yana nufin gaba ɗaya jinsin yan wuta ake nufi. Saboda me? An ba da amsa cewa ai ana nufin muhidai ne wanda za su fito daga cikin wutar da ceto. To sai ya ce maka a'a, ai ana nufin jinsin yan wutan gaba ɗaya ake nufi.
Na'am.
Dai to a gaba sai bayyana maka, sai ce fa amma qaumun, amma wasu mutane, usibu bi zunubi, usunubi usubi usu usibu bi zunubi, da suka sa aka shigar da su wuta saboda zunubi.
Na'am.
Fa ulaika, kaga waɗannan, qad alima haula'i, waɗannan su wa'ancan malaman da aka zayyano a sama, wa gairuhum, da waninsu, sun san cewa ai za su fito daga wuta, tunda dama ai mumini bai dawo a cikin wuta ba.
Na'am, gaskiya ne.
Ai sun san za su, dan haka tunda duk sun sani, to sai yake nuna maka cewa ai dama in ka ce wanda za su fito daga cikin wutar muhidai ne, to ai dama wa'annan sun san wa'annan za su fito daga cikin wuta, dan haka me ne maimaitawa? Ai kamar kai tahsilul hasil ne.
Tahsilul hasil. Na'am.
Eh, dan haka ai abin da ake nufi wa'ancan wuta za ta ƙare, kowa ma zai fito.
Na'am, ba wai ana nufin wa'inda suka yi zunubi, musulman da suka yi zunubi suka dawo aka sa su za a fito, ba su ba.
Ba su ake nufi ba. Dan haka sai ke cewa ai Ba su ake, shi yasa ya gaya maka ya ce ai dama malaman da sun san wa'annan za su fito daga cikin wutar.
Na'am, wa'inda aka ce mukhalladuna ne ma su ake magana yanzu dai kawai.
Su ma da su da su a ciki.
Allah.
Yawwa.
Na fahimta, ina fahimta malam.
A to alhamdulillah. To a gaba mu tsallaka shafi na 11, Malam Ibrahim.
Na'am.
Wa qala aidan, shi Ibnu Taymiyyah ya ƙara cewa wal farqu baina baqa'il jannati wan nari aqalan wa shar'an. Sai zai bayyana maka ga bambancin da zai tabbatar maka cewa wuta dawoma ta gashi yanda yake, aljanna ga dawoma ta yanda take. Amma a shari'a fa min wujin ta fuskoki da yawa ne, ga ya sai fara.
Na'am. To ga hujjoji. Na'am.
Ahaduwa ta farko, annallah cewa Allah akbara ya ba da labari bi baqa'i na'imil jannati wa dawamiha, ya ba da labarin dawwamar ni'imar aljanna da dawwamar ta dai. Wa annahu la nafada lahu wa lan qaba, bai karewa kuma ba zai yanke ba ni'imar aljanna. Fi gairi mawdu'in min kitabi, ba a guri ɗaya ba a littafin sai mai tsarki alqur'ani kenan. Kama akbara, kamar yanda ba da labari anna ahlul jannati la yakhrujuna minha, cewa yan aljanna ba za su fito daga cikin aljanna ba.
Anna ahlal jannati la yakhrujuna.
Sai gashi sai ce wa amma ahalin nari, amma yan wuta, wa azabuha da azabar wuta, falam yakhbiru bi baqa'i zalika, bai ba da labari cewa za ta dawwama ba.
To.
Bal ma akbara ya ba da labari anna ahalaha, cewa yan wutar la yakhrujuna minha, ba za su fito daga ciki ba kawai ya ce, amma bai ce za ta dawwama ba. Asani dalilin sa na biyu, annahu Allah ya ba da labari annahu akbara, cewa Allah ya ba da labari bima yadullu, da abin da zai nuna maka cewar anna hu ala anna laysa bi mu'abbarin fi uddati ko fi iddati aya. Allah ya ba da labarin cewar wutar ba za ta dawoma ba a ayoyi mabambanta, ba ɗaya ba ba biyu ba. Allah ma ya ce wutar ba za ta dawoma ba.
To wa'inne ayoyi ne?
Wanda fa duk tawilin sai ai Albani ya bashi amsa, duk tawilin sai haka shi ma Tajuddin Subki a cikin littafin sa Al-Itibar ya bashi amsa, ya ce duk tawili yayi, mummunan tawili kuma. Tawilin da suke zargin asha'ira da sauran yan bid'a suna yi, to sun shiga cikin mafi munin wannan tawilin.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.
As-salisu na uku sai ke cewa innan nara, ita wuta, lam yuzkar fiha shay'un mimma yadullu ala dawam, ba a ambaci komai akan ta da zai nuna cewa za ta dawwama ba. Duk dalilan sai yake faɗa maka.
Hujja ta uku kenan. Na'am.
Warabi'u na huɗu, annan nar ita Allah qayyada ha bi qawlihi, ya mata da baibayi da faɗin sa labisina fiha ahqaban, za su zauna a cikin ta ahqaban ahqaban, bai ce dawaman ba, bai ce za su dawama ba.
Ta huɗu. Labithina fiha ahqaba.
Wa qawluhu da kuma faɗin sa khalidina fiha illa ma sha Allah, za su dawama a cikin har lokacin da Allah ya so. Kaga ai tunda akwai illa ma sha Allah, Allah ya istisna'i kenan.
Illa ma sha'a rabbuk. Na'am.
Dan haka ai Allah bai ce za ta dawama ba.
Na'am sai fa hadhihi.
Wa qawluhu da kuma faɗin Allah khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk, sai abin da Allah ya so. Nan ma ya istisna'i, nan ma Allah ya tabbatar wuta ba za ta cewa gashi. Fa hadhihi thalathatu ayatin taqtadi qadiyatun muwaqqatatun aw mu'allaqatun ala shartin. Wannan ayoyi ne guda uku da suke hukunta qadiyya cewa an sa mata lokaci kuma an sa sharadi. Sai ya fitafi dalilin sa na biyar.
Na'am.
Kar sabata, ya tabbata annahu yadkhulu jannata
Yadkhulu
man yunshi'uhu Allahu laha, zai shiga aljanna wanda Allah zai halicci wasu halittu ya shiga da su cikin aljanna.
Na'am.
Wa yadkhuluha man yadkhulun nara awwalan, kuma wanda ya shiga wuta za su iya fitowa su ga cikin aljanna farko. Wa yadkhuluha al-auladu bi amali al-abai, cewa ƴaƴa za su shiga aljanna da aikin ƴaƴansu, wannan duk haka yake.
To fa.
Fa sabata, sai tabbata anal jannata yadkhuluha man lam ya'mal khairan, sai ya tabbata cewa ai aljanna akwai wanda ma bai taɓa aikata alkhairi ba ya shiga cikin aljanna, kuma wannan haka yake, tabbas yake. Wa amman nara, wa amman nara, amma ita fala yu'azzabu ahadun illa bi zunubi, ba za a yi wa kowa azaba a cikin ta ba sai da zunubansa, kamar yadda Ibn Arabi ya faɗi shi ma.
Na'am, zai ci zai ci.
Fala yuqasu hazihi bi hazihi, dan haka ba za a yi kiyasin wannan akan wannan ba. Sai yake cewa as-sadisu, duk wani dalilan Ibn Taymiyyah ne.
Na'am.
Na shida, annal jannata min muqtada rahmatihi wa maghfiratihi, aljanna tana da cikin hukuntawar rahamarsa da kuma jin kansa. Wannaru min azabihi, ita kuma wuta tana da cikin azabarsa. Qad qala ta'ala nabbi ibadi anni ana ghafurur rahim anna azabi huwa al-azabul alim. Wa qala ta'ala ilamu anna Allaha shadidul iqab wa anna Allaha ghafurur rahim.
Wa qala ta'ala inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Sai ce fa na'imu, ita ni'ima, min mujibar asma'ihi allati hiya min lawazim zatihi, tana daga cikin mawajabtan sunayensa wacce take wanda take lawazim ne na zatinsa. Fa yajibu, sai zama wajibi kuma ya wajabta dawamuhu bi dawami ma'ani asma'ihi wa sifati. Dan haka ni'imarsa za ta dawwama ne saboda shi ai Allah mai yana daga cikin lawazim din zatinsa rahama da jin kai. Kaga a nan duk yana tabbatar da cewa aljanna za ta dawwama ne, ba yana kore wuta za ta kare ba.
Na'am.
Nan duk tabbatarwa yake cewa aljanna za ta dawwama.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce wa ammal azabu, amma ita azaba, fa inna ma huwa min makhluqatihi, yayi ta ne huwa min makhluqatihi, saboda halittunsa.
Fa inna huwa makhluqati.
Wal makhluqu qad yakunu lahu intiha'un, shi kuma abin halitta dole zamto yana da ƙarshe. Sai ya ce wa mithlu duniya wa ghayruha, kamar duniya da wanda ba duniya ba, cewa dole suna da ƙarshe.
Na'am.
La siyama makhluqun, musamman abin halittar da khuliqa li hikimatin ya ta'allaqu bi ghairihi, wanda aka halicce saboda ta hikima da ya ta'allaka da waninsa. Mutum yake magana cewa ita ma dole ta ƙare.
Na fahimta ai sai dai.
Yawwa, sai a na bakwai a nan wata magana mai mummuna take, wacce maganar ma ta fi kowace ma rashin kyau.
Alwajhu.
A na bakwai ɗin nan abin da Ibn Taymiyyah yake cewa annahu qad akbara, cewa shi Allah tabbas ya ba da labari anna rahmatahu wasi'at kulli shay, cewa rahmarsa ta yaroci komai.
La haula wala quwwata illa billah.
Wa annahu, cewa shi kataba ala nafsihi rahma wa qala sabaqat rahmati ghadabi wa galabat rahmati ghadabi.
Na'am.
Ya kawo wannan hadisan. Sai ya ce wa haza umumun wa itlaq, wannan ai Allah ya game ne gaba ɗaya, ba kai saka fitar da wani ka ce banda wane ba. Dan haka a nan Iblis da Fir'auna kowa zai iya shiga ciki, ba kai saka cire kowa ba.
To fa.
Wannan ai umumi ne kuma idlaqi ne. Sai yake cewa ka duba abin da yake cewa a gaba, wa iza quddira, idan aka kadarta cewa aka raya cewa azabun la akira lahu, akwai wata azaba da bata da ƙarshe, to lam yakun hunalika rahmatun albattat, to da babu wata rahama har a yabara. Yanzu da za a ce ga azabar Allah ana ta yi ana ta yi ba za a daina ba, to da Allah bai da wata rahama.
To fa. To kaga ba maganar rahama. Gaskiya.
Haka ya ce da Allah bai da wata rahama.
Gaskiya. Lallai akwai bam a nan. La haula wala quwwata illa billah.
Wannan ba magana kowa bace, maganganun Ibn Taymiyyah ne, ba ƙage ba ƙari ba komai. Kuma Albani masoyin Ibn Taymiyyah shine ya kawo wannan daga cikin littafin Ibn Taymiyyah.
A to. An gama. Sai
Ina mai cewa maƙiyin Ibn Taymiyyah nake faɗi?
Malam Kabiru.
Malam Kabiru.
Kabiru Bashir ko Abdulhamid ne.
To wannan Malam Kabiru Bashir Alhamid ba bawan Allah. Wannan kamar yadda na faɗi, Al'amir San'ani ba maƙiyin Ibn Taymiyyah ba ne ba.
Na'am.
Shaukani ba maƙiyin Ibn Taymiyyah ba ne ba.
Na'am.
Hakan akwai Allama Safarini.
Malam,
Na'am, akramakallah.
ka faɗi Shaukani. Shi ma Shaukani yana daga cikin wa'inda suka mayar wa da Ibn Taymiyyah magana akan wannan kenan.
Na'am. Akramakallah, ba Shaukani nake so in ce ba. Albani da Al'amir San'ani nake so in ce. Na gode.
Na'am, na'am, na'am. Allah ya saka da daidai.
Amin, akramakallah. To akramakallah, har Ibn Taymiyyah ya zo ƙarshe babu inda ya nuna cewa waɗannan maganganun ba daidai ba ne ba a matsayin cewa yana hikaya.
Na'am.
Shi yasa da aka zo ƙarshen wannan magangana sai Albani a shafi na 14 yake cewa wa anta tara hadhihi safhatil manqulati min risalati Ibn Taymiyyah, ya ce kai kaga wannan safar, wannan abin da muka ciro daga risalar Ibn Taymiyyah, shabihan kasiran fi ma ja'a fiha min al-umuri bi kalam Ibn Qayyim fi al-Hadi al-Arwahi kenan, cewa kwabo da kwabo yayi kama da abin da Ibn Qayyim ya kawo a cikin Hadil Arwah, inda yake tabbatar da cewa wuta ba za ta kare ba.
Na'am. To fa.
Wanda ya ce alladhina qallamu allifu kulasata minhu wa radda alai, wanda mawallafi littafin nan Amir San'ani kenan ya ciro maganar kuma ya masa raddi. Wannan duk maganganun Ibn Taymiyyah ne.
Na'am.
Wato shi ma kansa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya din dama ya daga wajen Ibn Taymiyyah ya cira, ya sa a cikin Hadil Arwah.
Ai haka magana take, haka magana take.
Dama ai an ce ai muridi ne sadiki.
A muridi ne sadiki ne, irin muridan nan ne da ake so.
Ko ina ke yi.
Ai wannan wane mutum, ƙwarai da gaske muridi ne sadiki.
Allah, to su kuma gashi wa'innan sai ka ji suna ce suna zagin muridai, suna cewa muridai sun fiye wa shehinai abin nan, ashe a gidansu ma da akwai irin wannan.
To ai su haka suke a karan kala, su masu zagin nama haka suke. Yanzu dan Allah ka taɓa Ibnu Taymiya ga tashi hankali, kaga yadda kasan duniya za ta tashi. Ai haka, ai ma sun fi mu ai. Wallahi ma sun fi mu.
Gaskiya na
Sun fi mu wallahi. Sun fi mu.
Na gani zai na gani.
To shi dama shi Ibnu Taymiya dama wannan sanannen abu ne shi a gurinsa. Dama shi wannan ya tabbatar da wannan, ya kururuta ma ya faɗi. Shi kuma Ibn al-Qayyim mafi yawanci, kamar yadda Albani faɗa, mafi yawanci ya samu wannan aƙida ne da gurin malamin sa. Abin da zai tabbatar maka da haka, abin da Albani faɗi a shafi na 8.
Na'am, na wannan littafin.
Abin da yake cewa a shafi na 8 a sama na farko, sadarar farko.
Na'am.
Bayan ya kawo maganganu yake cewa, yake ce Amir San'ani kamata ya jingina maganganun nan zuwa ga Ibn al-Qayyim. Sai yake cewa li'annana, saboda mu, min ɗariqihi arafna ra'ayi Ibn Taymiyyah fi hadhihi al-mas'ala, ta hanyar Ibn al-Qayyim muka san ra'ayin Ibn Taymiyyah a wannan mas'alar. Wa ba'd aqwalihi fiha, da sashin maganganunsa a cikin wannan mas'alar. Wa amma hashadul adillati al-maz'umati wa taksiriha fa hiya min Ibn al-Qayyim wa siyagatihi. Amma tattaro dalilai wanda yake rayawa dalilai ne da yawaita wannan dalilan, to wannan aikin Ibn al-Qayyim ne. Fa in kana zalika la yanfi annahu talaqa zalika kullahu aw jillahu min shaykhihi fi ba'd majalisi. Yake cewa ko da dai wannan baya kora cewa Ibn al-Qayyim ya kwafi, ya ɗauki, ya ciro wannan aqidan ne daga wajen shehinsa a cikin majalisin Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Sai yake cewa abin da zai tabbatar da haka, yace abin da shi Ibn al-Qayyim din ya kawo a cikin Shifa'ul Alili a shafi na 252 zuwa shafi na 264. Ga inda yake cewa kuntu, ni na kasance, sa'altu an ha Shaykh Islam qaddasallahu ruhahu, na tambayi Ibn Taymiyyah game da wannan mas'alar ta wuta za ta ƙare. Fa qala li, sai yake ce da ni, hazihi al-mas'alatu, wannan mas'ala azimatun kabiratun, babba ce mai girma, walan yujib fiha bi shay'in, bai ban amsa komai ba, bai bani amsa cewa wuta za ta ƙare ba, bai ban amsa cewa wuta ba za ta ƙare ba. Wa maza alayya zalika zamanun, har zamani shuɗe min a haka, hatta ra'aitu fi tafsir Abd bin Humayd akishi ba da tilkal asar, har sai da na gani a cikin tafsirin Abd bin Humayd sashin wannan asar din, ya'ani asar Umar al'ati fi yawa, shine abin da yake nufi asar ɗin Umar wanda muka karanta a can gaba a farko.
Na'am.
Sai ce fa arsaltu ilaihi alkitaba, sai na aika wa Ibn Taymiyyah wannan littafin, wa huwa fi majlisihi al-akhiri, yana a majalisinsa na ƙarshe. Wa alamtu ala zalika al-mawdu'i, sai na yi alama a wannan gurin. Wa qultu lirrasuli, sai na ce wa dan aiken, qullahu, ka faɗa masa, hazal wannan gurin yashkalu alayya, yana min iskali, wala adri ma hu, ban gane ba, ban fahimta ba. Faktaba fiha musannafahu al-mashhur rahimahullah. To anan ne Ibn Taymiyyah ya rubuta shahararren littafin sa.
Ya yi rubutu akan ita mas'alar kenan.
Kana tare da ni?
Na'am, muna ji sai muna tare.
Fa haza mimma yadullu ala annahu min al-mumkini, zai ta yi wannan zai nuna maka cewa za ta yiwu an ya kuna talaqahu kullahu anhu, cewa duk wannan aqida ga Ibn Taymiyyah ya kufe ta, daga Ibn Taymiyyah ya anshe ta. Sai ya ce walakin la naqula bihi illa fi hududi ma nassahu alaihi, amma ba za mu ce daga Ibn Taymiyyah an so ba sai inda shi ya ce daga Ibn Taymiyyah ya kwafo din.
Wannan shine ra'ayin Ibn Taymiyyah a wannan matsalar, kuma kaji maganganunsa ne, babu ƙari, ba da gurin wani aka turo ba. Wannan ra'ayin Ibn Taymiyyah ne.
Na'am.
A nan za mu tsaya akan wannan matsalar idan komai ya fito.
Ai mun fahimta, wato ita wannan mas'ala ta cewa wuta za ta ƙare asalinta.
Na'am.
Wato wani ɗan bid'a ne ya zo da ita, kuma da ya zo da ita shi cewa da aljanna da wuta za su ƙare. Shi kuma malam ɗan Taimiyya sai ya raba biyu.
Ya yi masa raddi cewa yau raba shi ya ɗauki wuta ta Tabbatar da ɗaya.
ya karɓi ɗaya. Ya ci gaba da kawo hujjojin cewa wuta za ta ƙare.
Ya ci gaba da kawo hujjojinsa kamar yadda muka karanto.
Na mun fahimta sai mun fahimta. To yanzu sai di komawa za mu kan wato maganganun shi malam
A minti ɗaya kafin mu je nan.
Na'am.
Na faɗa cewar ita mas'alar ba yanda ba za ka gane cewa wace ce ta farko ba, wace ce ta ƙarshe, sai dai a babin husnul zanni. A kyautata zato sai ka ce a to ai wannan ita ce ta ƙarshe. Allah ya gafarta
Tunda yayi magana akan cewa wutar kuma ba za ta ƙare ba.
Yawwa. To Albani ma abin da ya tabbatar kenan a shafi na 32.
Na shi wannan littafi.
Na shi wannan littafin.
Na'am.
Ga abin da yake cewa inna mimma yamna'u tawjihu da'ani fi Ibn Taymiyyah liqawlihi fi fana'in nari alawatin alama zakarna anifan anna lahu qawlan akar fil mas'ala. Abin da zai hana ba za mu soki Ibn Taymiyyah akan wannan mas'ala ba, kamar yadda muka gabato a baya, yana da wani zancen akan wannan mas'alar. Wa huwa adamu fana'iha, cewa shine yana cewar wutar ba za ta ƙare ba.
Ba ta ƙare ba.
Kama sabaka bayanuhu bin naqali anhu, kamar yadda ya gabata mun cirato daga gare shi. Wa iza ko da ce wa iza kunna la na'lamu ayyul qawlain huwa al-mutaakhir, cewa ko da mu ba mu san wani zance ne na ƙarshe ba. Kaga shi ma Albani abin da ya faɗi kenan, kuma Albani masoyin Ibn Taymiyyah ne, yace ba mu san wane ne na ƙarshen ba.
Gaskiya ne.
Fa min al-badihi anna da'inu la budda lahu min al-jazm bi annahu huwa al-awwal wa dun hadha khard al-qitat. Yace mai sukar Ibn Taymiyyah zai iya cewa ai wanda yace faɗin Ibn Taymiyyah wuta za ta ƙare shine zancen sa na ƙarshe. Yace to in aka ce ka faɗa ka to bai ka tabbatar da hakan ba. Wa amma na hannu, amma mu masoyansa, in ji Albani.
Na'am.
Wa fa inna husnul zannu allazi amarna bihi yaqtadina an naqulu bihi la'allahu alqawl al-akhar. Kyautata zato da aka umarce mu da shi shine zai hukunta mu ce zancen sa na ƙarshe shine cewar wutar ba za ta ƙare ba.
Na'am.
Li'annahu muwafiqun lil ijma'i alladhi naqalahu huwa nafsuhu fadlan min ghairihi. Saboda wannan magana ita ce ta dace da ijma'in da shi kanshi Ibn Taymiyyah ya nakalto shi akan wannan matsala.
Na'am. Na'am.
Wannan shine maganar ta adalci. Maganar Ibn Taymiyyah ba a san wace ta ƙarshe ba, amma a babin kyautata zato za mu ce wacce Ibn Taymiyyah ya ce wuta ba za ta ƙare ba ita ce ta ƙarshe. Kamar yanda Malam Kabiru ko da shi ma Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim ya kawo cikin Hadil Arwah.
Na'am.
Ya kawo cewar Ash-Shaykhul Akbar Muhyiddin Ibn Arabi qaddasallahu ruhahu wa radiyallahu tabaraka ta'ala anhu yana da aqida cewa wuta ba za ta ƙare, wuta za ta ƙare har ma cewar 'yan aljanna za su ji daɗi, za su ji daɗi a ciki. To shi ma kuma yana da maganganu da suka tabbatar da cewa wuta za ta dawwama, wuta ba za ta ƙare ba. Wanda inda hali zan karanta a cikin wannan littafin sunansa Al-Kibritul Ahmar.
Na'am.
Fi bayani ulumi Sheikh Al-Akbar. Wanda Sheikh Sayyidi Abdul Wahhab Sha'rani ne. Na'am.
Na'am, Imam Sha'rani shi wannan littafi Al-Kibrit Al-Ahmar?
Eh, Imam Sha'rani ne yayi shi kamar talkhis ne, wato kamar takaita al-Futuhatul Makkiyya yayi.
Na'am,
saboda duk babun Futuhatul Makkiya na Ibn Arabi. Saboda duk babun da ke Futuhatul Makkiya akwai shi anan. Duk babi zai ce babi na kaza ya ce kaza, babi na kaza ya kawo mas'ala kaza, babi na kaza ya ce, sai dai bil taksir.
Na'am. To abinda muke nake abin nan sai dai nake so in abin nan. Wato shi ma Ibn Arabi ana sukarsa da cewa ya ce wuta za ta ƙare ne ko kuma yaya?
Eh, na'am, Ibn ka san littafin Fususul Hikam na Ibn al-Arabi littafi ne da yake ɗauke da abubuwa wanda sun saba da zahirin shari'a. Wasu da yawa suna cewa dassinsa aka yi masa, wasu kuma suna barin su cewa gaskiya shi ya faɗi. To shi isa wannan dalilin ne sa malamai suka rabu biyu. Malamai suka rabu biyu. Duk da na ji shi malamin, shi malam Kabiru, wanda wannan zai zama to kamar na shiga cikin raddin da zan masa ne kan abubuwan da ya taɓo bayan wannan. Duk da shi malam Kabiru yana nuna cewa ai yan Tijjaniya ne kadai suke cewa ai Ibn Arabi radiyallahu anhu muna yana da girma a gurinmu, ba haka ba ne ba. Idan malam Kabiru ya sani ko bai sani ba, akwai Imam Suyuti wanda yana daga cikin malaman da na ga kamar ya yarda su, dan har ya kawo cewa ga sun rabu, sun yabi Ibn Taymiyyah, sun ce da shi Shaykhul Islami, sun yi kaza, sun yi kaza. To Imam Suyuti ya rubuta littafai, ina tsammanin guda biyu ko uku. Ya rubuta littafai guda biyu ko uku, ba abin da yake sai kariya wa Ibn Arabi kawai, saboda haka ya littafan. Saboda haka ya littafan. Sun yi, ina da guda ɗaya. Suyuti kawai yayi ne saboda raddi ga masu kafarta Ibn Arabi. Saboda kaga kenan mas'alar ba wai ta ɗan Tijjaniya ce da wani mas'ala ce ta malamai. Akwai malaman da suke yaban sa saboda ta Imam Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala mujalladi na 26 shafi na 60 da wani abu ne, ina tsammanin haka 60 da wani abu ne ko 50 da wani abu, ya ce malami ne mutafanni mai yawan talifai. Ya kawo maganganu akan sai ke cewa amma a Fususul Hikam gashi Izuddin bin Abdussalam har ya cewa Ibn Arabi yana halitta farji, yake sai shi Imam Shamsuddin Zahabi yake cewa ba mamaki cewa ya tuba daga wannan abubuwan da yake cewa ma zalika Allah bi azizin.
Zahabi
Duk wanda ya duba Siyar A'lam an-Nubala'i insha Allah zai ga wannan maganar a inda na ba da, inda na faɗi. Saboda shi Shamsuddin Zahabi ya zamto mai insafi, saboda Siyar A'lam an-Nubala littafi ne da ya rubuta shi bayan hankali ya zo masa, ya girma, ya rabu da Ibn Taymiyyah. Dan haka za ga a cikinsa akwai insafi a ciki, duk da cewa akwai guraren da suke kusakurai, musamman in ya zo kan asha'ira wajen tarjuma su, wanda dai ba dai shine abin da za mu magana akan sa ba. To wannan dan haka akwai masu jingina masa, akwai masu jingina Ibn Arabi wannan maganar. Amma shi Imam Sha'rani wanda yana da cikin masana sosai, masana na Ibn Arabi sosai sosai, ya san Ibn Arabi sosai saboda ya karanta littafin sa. An ce akwai wani malamin da muke karatu da shi, malam Fadil, ya ce mun wato Imam Sha'rani ya yi wa Al-Futuhatul Makkiya sauka wajen guda nawa ne, na manta, har kusa da ya haddace ta.
Kai
ya sauka wallahi. To shine a ƙarshe a cikin wannan littafin, a cikin wannan littafin a shafi na 302, shi bayan ya gama kan ya bayan ya kawo maganganun shi Ibn Arabi da yake cewa wuta za ta dawwama, ƴan wuta za su dawwama, wanda za su fito daga cikin ta kawai muhidai ne, wanda za su shekara ba ta kai ma 500,000 ba, ya ba da dalilin sa akan haka din dai. Bayan ya gama kakkawa sai ke cewa qultu, nace faqad kazaba wallahi waftara, wallahi yayi ƙarya kuma ya ƙirƙiri ƙarya. Man naqala an Sheikh Muhiddin, wanda ya cirato daga Sheikh Ibn Arabi, annahu cewa shi kana yaqulu, wai yana cewa inna ahlan nari yatalazzazuna bi dukulihim an-nara, wai cewa yan wuta suna jin daɗi ma saboda sun shiga wuta. Ya ce wallahi duk wanda ya faɗi wannan yayi ƙarya. Wa annahum, cewa wai su lam law ukhruju minha, da za a fito daga su daga cikin wutar, ta'azzabu bi zalika al-khuruj, wai za su wato za su samu azaba saboda an fitar da su, wai sun fi jin daɗin wutan ma. Wai Ibn Arabi ya faɗa haka. Yace wa in wajadna hawa zalika fi shay'in min kutubihi fa huwa madsusun alayhi. Yace in kaga irin wannan magana a cikin littafin Ibn Arabi, ya ce wallahi ƙarya aka yi masa, kira aka yi masa, dassi ne aka yi masa. To misali ma na san ka san Ibn, ka san yan izala da musu in suna so su dora maka laifi. To mu je ma ba sai aka yi mai ba, mu je ya faɗi. To tunda shi ma ya ce wuta za ta dawwama a wani gurin, kai ma ba sai ka ce wannan shine kai mai shi ma ba sai ka sai ka nemi husnul makharij ba, sai ka ce to a to akramaka Allah, kai ma mun yadda wannan magana ta ita ce ta ƙarshe, magana kada ka ce wuta ba za ta ƙare ba ita ce magana ta ƙarshe, dan haka Allah ya gafarta maka.
gaskiya ne, Gaskiya ne, kaga an yi husnul zanni kenan.
Haka ya kamata in za a yi adalci.
Shi ma an mai husnul zanni ba, gaskiya ne.
Shi ma haka ya kamata a yi masa. Yauwa, in ma baka yarda cewa da dasi aka yi masa ba. Wannan matsalar dama ina so in faɗe ta, kuma gashi na faɗe ta. Sai abu na Sai abu na biyu.
Na'am sayyidi. Na'am.
Shi Malam Kabiru a farkon abin da ya fara da shi, ya ce a Sheikh Dr. Shetima ya ce Eh, Al-Miskin, Dr.
El Miskin.
Shetima Al-Miskin ya kafirta wanda ya ce wa Ibn Taymiyyah Shaykhul Islami. Wai shi har yake cewa har yake rarrashi, yake cewa dan Allah dan Annabi ina so ko kai ko almajiranka wani dan Allah ya fito ya ba mu dalili na sunna, na littafin Allah da sunna, ina ne aka ce duk wanda ya kira wani Shaykhul Islam ya zama kafiri?
Na'am.
A wannan gabar Malam Kabir ƙarya yawa Dr. Shatima. Kwata kwata da Shatima bai ce duk wanda ya ce wa Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam ya kafirta ba. Babu guri ɗaya da faɗi wannan magana. Kuma ina masa tahaddi, ko shi ko almajiran shi Malam Kabirun masu kare masa, idan akwai gurin da shi Dr. Shatiman ya ce duk wanda ya ce wa Ibn Taymiyyah Shaykhul Islami ya zama kafiri, da Allah ya kare mai kawo.
Ya kafirta.
Eh, bai faɗi wannan magana ba. Shi abin da Dr. Shatima ya ce, magana cewa alhawadithu la awwala laha kafirci ce. A cikin kilibin ɗin da ya magana sai ke cewa ba na ce, sai ke cewa ku tabbatar min da musulunci Ibn Taymiyyah. Ya sai ce amma ni ban ce kafiri ba ne ba, amma ku tabbatar min da musuluncin sa.
Na'am.
To kaga Malam Kabiru a farkon abin da ya fara shi sai ya fara da ƙarya, da haka sai karatun nashi ya dorewa, sai ya zama to a gurgurce har ƙarshe.
Wato muƙaddima an fara ta da faɗuwa kenan.
Da faɗuwa.
Hasbunallahu
A cikin muƙaddimar da shi Malam Kabiru yayi, a cikin abin da ya fara da shi na ba Ibn Taymiyyah kariya cewa ana shi da Sheikhul Islam,
Na'am. Na'am.
sai yake cewa kafirta Ibn Taymiyyah ba sabuwar magana bace ba. Sai ya ce magana ce da sun saba da ita, kuma makarantar Ali bin Abdul Kafi Subki ce daga nan matsalar ta faru.
Aka fara kafirta shi.
Abin da yake nufi a can gaba sai ya fito karara ya ce Ali bin Abdul Kafi As-Subki yana kafirta Ibn Taymiyyah ko ya kafirta Ibn Taymiyyah cikin littafin sa Al-Itibar.
Na'am. To shi wannan
Wannan tsabar tsagwaron ƙarya ce, babu ita, wallahi tallahi ƙarya ce. Ina ta haddi ga Malam Kabiru, ko shi ko waninsa, idan ya kawo mai inda gaba ɗaya mana Ali bin Abdul Kafi As-Subki.
Daga cikin 'yan ƙungiyarsu. Na'am.
Eh, idan ya kawo mai inda guri ɗaya ma shi Taqi ne As-Subki bajimin malami ne wanda lokacin da Ibn Taymiyyah ya shigo da abubuwan da suka saba da musulunci, shi ya ɗauki gabar yi masa raddi.
Na'am.
Ya rubuta masa littafi Shifa'us Siqam fi Ziyarat Khairul Anam. Lokacin da Ibn Taymiyyah ya haramta cewa ka niki gari ka je ziyarar Annabi, tafiya ce ta sabo, haramun ne. Eh.
Na'am.
To shine ya masa wannan littafi, ya masa raddi. Lokacin da Ibn Taymiyyah ya ce idan kai saki uku a lokaci guda ɗaya bai yiwu ba, ba saki ɗaya ne, ko kuma ka saki mace a haila saki bai yiwu ba, shi ya masa raddi, ya masa littafi har guda uku.
Na'am.
Lokacin da Ibn Taymiyyah, lokacin da Ibn Qayyim ya rubuta nuniyarsa ta tauhidi, wanda ya shigo da hadisan ƙarya da munkarai dan ya tabbatar da Allah yana kan al'arshi ko yana zaune akan al'arshi kuma Annabi yana zaune a kusa da shi, shi ya mai raddi, a yi masa raddi a Saifu Saqil. To lokacin da Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim suka zo da wannan aqida ta ce wuta za ta ƙare, sai ya masa raddi cikin al-I'tibar bi fana'il jannati wan nar, bi baqa al-i'tibar bi baqa'il jannati wan nar. To a ciki tun daga farko littafin har ƙarshe na karanta, babu inda ya kama sunan Ibn Taymiyyah, babu inda ya kama sunan Ibn Qayyim. Kuma har tun daga farko littafin har ƙarshe bai kafirta kowa ba.
To kaga kenan
Tun daga farko littafin har ƙarshe bai kafirta kowa ba. Bara ka ji abin da ya ce.
Na'am, sai dai.
Ya yi mun eh. Amin afuwa da Allah.
A ba kuma sai dai.
Shukran lakum.
To amma shi malam wannan malamin da aka faɗa ni shi wani iri Yawa, a'a, na'am, shi Subki, Imamu Subki.
Ali bin Abdul Kafi As-Subki. Imamu Subki Tajuddin kenan. Ka san guda biyu ne. Shi uban shine Tajuddin Subki, shi kuma dan shine Taqiyuddin Subki. A uban shine Taqiyuddin Subki, dan kuma shine Tajuddin Subki.
To wanne ne yawa Ibn Taymiyyah raddin a ciki? Wanne ne ya raddin a ciki?
Kenan. Uban.
Shine, na'am, shine.
Eh, uban. Ka san shi dan shine mai Addabaqatu Shafi'iyatul Kubra. Dan shine mai Addabaqatu Shafi'iyatul Kubra, wannan littafin na Shafi'iyya wanda yake da tarajum na malaman Shafi'iyya. Sannan littafi ne. Shine dan mai wannan. Ana ce da shi Sheikhul Islam, shi ma Sheikhul Islam ne, malamin Ibn Hajar ne ma. Malamin Ibn Hajar ne.
Wato baba da ɗansa duk manyan malamai.
To malam shi uban babban malami, dan ma babban malami. Haka suke.
Allahu akbar.
To a cikin wannan littafin na Al-Itibar a shafi na bara mu na rubuta shafin kuma kamar ya shiga rububi.
Na'am, to
yawwa, to ya zo.
Yawwa.
Na'am. Kafin
Da cewa zan kafin ka nemo ga masu fatan alkhairi na su Muhammad Sunusi, Muhammad Sunusi, a su Malam Abbas duk sun lalle ko sun ce a miƙo musu gaisuwa. Ga su nan.
Allah ƙara musu lafiya, Allah saka da alkhairi.
Da akwai mutane da yawa da sun yi magana sun ce a miƙo gaisuwa. Ga wani nan Hassan Abubakar ma ya ce shukuran shukuran shukuran. Ga su Abubakar Abdullahi Ahmad, karatu ya yi ya ce karatu ya yi daɗi kuma ya gamsar, Allah ya saka da alkhairi. To duk ga sun dai Ana ta yi dai.
Alhamdulillah.
Saboda haka wannan dai da muka ɗan isar ɗin ya isa har zuwa ga wanda suka wuce ba a faɗo ba. Na'am sai dai.
To alhamdulillah, shukran lakum walaya. To kamar yadda na faɗi cewa Malam Kabir ya yi wa shi Ali bin Abdul Kafi ƙarya. Ƙarya ya masa wallahi. Kuma ina tahaddi idan har ya kawo inda a ci ba wai a cikin iya littafin Al-Itibar ba, a cikin duka littafin Ali bin Abdul Kafi gaba ɗaya, in ya kawo inda ya kafirta Ibn Taymiyyah ya kawo, to insha Allah zan tashi in je in masa bai'a a inda yake a gidansa, sannan kuma zan zama almajirinsa.
Ha, to sai dai zaka zama dan izala kenan.
Da astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Ai shi yasa zan yi wani istisna'i. Na ce da zan iya fita, da zan fita daga dariƙa, da zan fita daga dariƙa, to sai in ce zan fita daga dariƙa kuma izala, amma ba har abada ban fita daga dariƙa ba ne.
Okay, ba haka fita daga, amma dai zaka zama almajiran sai dinga koyar da kai.
Yau ba ai ka san karatu dan kai a gurin dan izala ba wani abu ba ne ba. Inda ya kawo, inda ga inda Ali bin Abdul Kafi ya kai Taqiyuddin ya kafirta Ibn Taymiyyah, wallahi zan zo gurin sa kuma zan masa bai'a kuma zan kuma almajirin sa, amma ba zan shiga izala ba.
Allah ya saka da alheri.
Kwarai da gaske. Amin.
Ya yanzu na ji daidai.
Wane mutum?
Yanzu na ji daidai.
Akramakumullah. Idan ka koma cikin littafin Al-Itibar na Taqiyuddin Subki.
Na'am.
Littafi uku ne a cike, akwai littafi uku ne gaba ɗayansu duk ƙananu, wanda akwai Ad-Durratul Mudiyya fi Radd ala Ibn Taymiyyah. To a ciki a shafi na 61 a cikin na littafin Al-Itibar ya fara. Bayan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sai ce wa ba'du, bayan haka fa inna itiqadil muslimina, haqiqa itiqadin musulmai gaba ɗaya, annal jannata wan nara la tafniyani, da wuta da aljanna ba za su kare ba.
Na'am.
Wa qarna qala Abu Muhammad bin Hazm al-ijma' ala zalika. Ibn Hazm ya hakaito ijma'i akan haka. Wa man kalafahu, wanda ya saba wannan ijma'in, wa huwa kafirun bi ijma'in, kafirin da ijma'in malamai. Anan a Aliyu bin Abdul Kafi as-Subki bai ce wani kafiri ba ne, cewa wanda ya saba wannan ijma'in kafiri ne.
Na'am.
To
bai kama suna ba, gaskiya ne.
Bai kama suna, sai ya ce wala shakka fi zalika fa innahu ma'lumun min ad-din bid darurati wa tawarratu al-adillatu alayhi.
Qala Allah ta'ala, ya ce wannan abun sananne ne a cikin addini darura, wanda sanannen abu ne wanda shi baya buƙatar sai an kawo maka dalili.
Ƙwarai da gaske.
Saboda dalilai sun zo, ga abin da Allah ya ce: walladhina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari fiha hum fiha khalidun. Qala ta'ala: bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi qati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun.
Atu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun.
Qala ta'ala: innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullahi wal malaikatu wan nas ajma'ina khalidina fiha la yakaffafu anhum al'azabu wa la hum yunzaruna.
Ulaika wal malaikatu wan nas ajma'ina khalidina fiha. Wala
Wa qala ta'ala: wa man yartad minkum an dinihi.
Na'am.
Ya kawo waɗannan ayoyi, ya kawo a shafi na 61, a shafi na 61 ga abin da ya ce.
Ya Na'am.
Bayan ya kawo ayoyin nan, wa qala ta'ala nar musala, wa qala ta'ala wa ma hum anha bighaibin.
Narullahi.
Yace wa gairuha, da waɗannan min al-ayati kathira, da waɗannan ayoyin masu yawa, fi hadha ma'ana jiddan, a cikin wannan ma'ana suna da yawa. Wa zalika min al-ihtimal at-tawili, wannan yawan ayoyin zai hana a ce sai an ɗauko tawili an musu cewa wai ba da wama ake nufi ba.
Na'am.
Wa yujibu al-qat'u bidhalika, kuma yana wajibta yankewa da kan haka cewar tabbatar wuta ba za ta kare ba, wuta ba za ta kare ba. Kama anna Kama anna al-ayatu dallat ala al-ba's al-jismani li kasratiha.
Gaskiya ne.
Sai ce wa man awwalaha, wanda ya tawilin waɗannan ayoyin ya ce a'a, ai ba a nufin wuta ba za ta kare ba, wuta za ta kare, a'a ana nufin wuta ba wanda ya tawilin waɗannan ayoyin da aka ce khalidina fiha, ya ce a duk ba haka ake nufi ba, a'a ai nufin khalidina fiha in ta dawwama ne, in ta dawwama ne, amma ba ta dawwama ai ba za su dawwama a cikin ba. Sai ce wanda ya tawilin waɗannan ayoyin.
Na'am.
Na'am. Wa man ta'awwalaha, wanda ya tawilin su, hakamna bi kufrihi, za mu masa hukunci da kafirci bi muqtadal ilmi jumlatan, da hukuncin ilimi lokaci guda. Wa kuntu, cewa ni la aqliqu lisani bi kafiri ahadin muayyan, ni ba zan saki harshe na in kafirta wani mutum ɗaya ba, in kama suna in ce zan kafirta wani. Shi ya ce ba zai kama sunan kowa ya kafirta ba, kai kuma ka ce yana kafirta Ibnu Taymiyya.
Kaga reverse is the case kenan, in ji Bature.
A shafi na Shine ai in ji Bature ba. A shafi na 66 haka ya ƙara tabbatarwa. Sai kice fa hazihi al-ayatu allati istahdarnaha, waɗannan ayoyin da muka kawo fi baqa'il jannati wan nari, a cikin tabbatuwar wuta da aljanna. Wa bada'ana bin nari, mun fara da wuta, li'anna, saboda mu waqafna ala tasnifin, mun tsaya mun ga wani littafi li ba'd ahli al-asari, na wani ɗan zamanin wanda zamanin mu ɗaya da shi, fi fana'iha, yana cewa za ta ƙare.
Taufa.
Yace saboda haka muka yi masa raddi. Wa qad zakarna na hawa mi'ata ayatin, ya ce mun faɗi saboda ayoyi 100.
Na'am.
Na hawa min mi'atin, na hawa min mi'atin fi nari wa na hawa min arba'in fi jannati da. To haka dai ya kawo su, yake tabbatar da cewa shi ba zai kafirta kowa ba, amma shi Malam Kabir ya ce wai yana kafirta wani saboda raddi yayi daɗi, saboda kuma ana so a ɗora wani laifi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wato
To sai abu na kusa da na ƙarshe, akramakallah. Na'am.
Abin da suke faɗa ne. Su menene ake cewa wanzami da baya son jarfa ne?
Baya son jarfa ba? Baya son jarfa. Sai abu na kusa da na ƙarshe, akramakallah.
Na'am.
Abu na kusa da na ƙarshe wanda shine ma zan ce na ƙarshen. Sai dai kuma abin ya biyo baya.
Na'am.
A Malam Kabiru ya yi da'awar cewar ya yarda cewa malamai suna cewa an yi ijma'i akan wannan matsalar, wato dai yan haɗu cewa wuta ba za ta ƙare ba. To amma sai yake cewa wannan ijma'i ba gaskiya ba ne, a an yi saɓani, wuta za ta ƙare, wasu sun ce ba za ta ƙare ba. To wannan magana tasa ba gaskiya bace, ita ma ƙarya ce.
To fa.
Ijma'i an yi shi tabbas cewa wuta ba za ta ƙare ba. Wannan ijma'i ne da aka haɗa tun a zamanin sahabbai da tabi'ai, sun yi wannan ijma'in, babu ɗaya. Shi yasa na ce maka babu ɗaya da ya ce wuta za ta ƙare.
Na'am.
Abin da suke dogara da shi cewa wuta suke ganin kamar saɓani ne, waɗannan asar ɗin da ba su inganta ba, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin Abu Huraira bin Mas'ud, ga sunan ga sunan, waɗannan asar ɗin suke riƙewa, suke cewa an ce wuta ba za ta ƙare ba, wai ai wannan saɓani ne. To shi abin da ai maganganun ba su inganta zuwa gare masu su ba, to kuma za ka dogara da abu kuma a halin abun bai inganta zuwa ga mutum ba, kuma haka hukunci akan abun.
Gaskiya ne.
Ai abin bai inganta ba.
Gaskiya ne.
Da a ce abin ya inganta shine to abin bai inganta ba, sai kuma za ka jingina wa mutum.
Gaskiya.
Yawwa, wannan shine abubuwan da ya kamata mu tattauna, kuma shine kusan abin da yau wato akwai abu guda ɗaya wanda shi kuma a wannan gurin za mu ci iya cewa Malam Kabir yana da gaskiya, a ba kowa haƙƙinsa.
Na'am. Na'am.
Shi Dr. Shetima Al-Miskin Hafizahullah ya faɗi cewar Ibn al-Qayyim ya hakaito maganar Ibn Taymiyyah ne, kuma yana yi wa Ibn Taymiyyah raddi cewa Ibn Taymiyyah ya yarda wuta za ta ƙare, shi kuma Ibn Qayyim yana masa raddi cewa wuta ba za ta ƙare ba.
Hafizahullah.
Sai shi Malam Kabir ya ce a ba gaskiya ba ne ba, abin da ka faɗi ba gaskiya ba ne ba, shi Ibn Qayyim ba raddi yake wa Ibn Taymiyyah ba.
Na'am.
To maganar da Kabir ya faɗi a nan gaskiya ne, abin da Dr. Shatima ya faɗa a nan kuskure ne. A cikin Al-Hadil Arwah ila Biladil Afrah, ga littafin nan.
Na'am. Na'am. Hadil Arwah ila Biladil Afrah.
Hadil Arwah ila Biladil Afrah.
Na'am.
Ibn al-Qayyim ba raddi yake wa malamin Ibn Taymiyyah ba, a tafiyar su ɗaya a gurin. Yanda Ibn Qayyim ya yadda wuta za ta ƙare, haka Ibn Taymiyyah ma yadda wuta za ta ƙare, tafiya ɗaya suke a gurin. Daga abin da Dr. Shatima ya faɗi cewa Ibn Qayyim yana yi wa Ibn Taymiyyah raddi kuskure ne, ba raddi yake mai ba, tafiyar su ɗaya, duk abin ɗaya ne.
A to ai malam, wato shi dakta ma kaman yana so ya barar da zimmar Ibn al-Qayyim ne.
To a nan gurin shine
Shi kuma Malam Kabiru sai ya ƙara danna shi ciki.
Ibn Qayyim. To amma Da ya ƙara danna shi ciki. Shi Ibn Qayyim a cikin yake tsamo tsamo. Shi Ibn Qayyim a cikin yake da tsamo tsamo, ba mu a littafi ɗaya ba. Ya faɗi wannan maganganun.
Okay, to sai di shi Ibn al-Qayyim banda Hadil Arwahi akwai wani littafi da ya ƙara magana akan wannan matsalan ne?
Akwai, ba Hadil Arwah ba ne ba. Akwai inda ya tabbatar da hakan. Na manta ko a Shifa'ul Alil ne? Wallahi na manta, amma ko nan gaba ne zan iya ɗorawa a shafi na.
To wato
Eh, zan iya ɗorawa a shafi na.
Ya fi mai kora shafawa ke.
A ya fi mai kora shafawa ƙwarai da gaske. Ko dan shi har ya rubuta gaskiya.
Na'am.
To wannan dai shine abubuwan da suka ma ya kamata a tattauna, kuma dai mun tattauna su, waɗanda dama su ne suke da iskalin. Duk abin da ya kamata mu faɗi mun faɗi. Na farko dai mun nuna mu jama'a cewa wannan aƙida ba muke yin Ibn Taymiyyah suke jingina masa ita ba. Ga Amir San'ani ba muke Ibn Taymiyyah ba ne ba.
Na'am.
Tajuddin Subki ma da yake cewa muke Ibn Taymiyyah ne, ba muke Ibn Taymiyyah ba ne ba. Shi a Taqiyuddin Subki, afwan, ba muke Ibn Taymiyyah ba ne ba. Shi dai ya ɗauki gabarar raddi wa Ibn Taymiyyah kan kusakuransa. Shi abin da ya ɗauka kenan. Shi sa kuma shi Taqiyuddin Subki malami ne da kusan malamai sun haɗa kan jalalarsa. Malamai duk sun yarda da shi. Sabanin Ibn Taymiyyah da aka rabu gida biyu a kansa. Sabanin Ibn Taymiyyah, wani yana ganin Ibn Taymiyyah munafiki ne kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo cikin Ad-Durr Kamina a mujalladin farko, inda yake magana akan Ahmad Ahmad, mujalladin na farko ne. Ya fara daga masu harfin Ibrahim ne, ya zo kan masu mujalladin farko ne harafin Alif din. A nan ya fara ya tabbatar cewa Ibn Taymiyyah mutane sun rabu a kansa, wani yana ganin ma munafiki ne Ibn Taymiyyah saboda maganganun da ya faɗa akan Imam Ali, wani yana ganin kaza kaza ne dai. Gashi nan dai Allahu a'lam.
Na'am.
To amma shi Tajuddin shi amma shi Taqiyuddin Subki, amma shi Taqiyuddin Subki malamai gaba ɗaya sun tafi akan girmansa da jalalarsa da amincinsa da sikantuwarsa.
Na.
Yawwa, da haka ba maƙiyin Ibn Taymiyyah ba ne, kawai dai yana yi wa Ibn Taymiyyah raddi ne, abin da ya kamata ka faɗi kenan.
To zancen
Ko kuma sun saba Ibn Taymiyyah a masail, haka ya kamata ka faɗi.
Eh, ai tunda yana yi wa Ibn Taymiyyah raddi kuma shi Ibn Taymiyyah shugaban su ne, kaga kawai ai maƙiyinsa ne kawai.
Ya zama maki ko? To haka za to shi kenan. Allah mutuwa.
To sai dai asna a cikin lokacin da ake cikin bayanai akwai wasu abu guda biyu da aka faɗa nake son abin nan.
A gaskiya na farko shine akwai maganar Imamu Zahabi. Na ji kamar sai dai akwai inda ka ce Imamu Zahabi lokacin da ya samu cika a nutsuwa ta zo ya rabu da Ibn Taymiyya.
Rahmatullah. Haka ne.
Na'am. To abinda nake, shi dama ɗalibin Ibn Taymiyya ne?
Eh, Imamu Zahabi ɗalibin Ibn Taymiyya ne. Kuma ya zauna da Ibn Taymiyya, kuma har ya ɗan tasiranta da shi.
To sai dai
Wanda littafin sa Al'ulu wanda ya rubuta akan istiwayin Allah yana sama, ya rubuta shi ne kafin ya rabu da Ibn Taymiyya.
Na'am.
Saboda a cikin Al'ulu
Na'am.
za ga yana tabbatar da cewar Allahu fi sama bi zatihi, yana ƙara bi zatihi, bi zatihi a cikin Al'ulu yana da wannan, yana daga wannan lafazin.
Bi zatihi?
To amma in ka koma cikin Siyar A'lamin Nubala, zaka ga yana inkarin wannan bi zatihi din, yana inkarin sa.
Na'am.
Lokacin ya rubuta Ibn Taymiyya.
To.
Sannan kuma a cikin Al'ulu yana tabbatarwa da Allah haddi, cewa lillahi Allah lahu haddun, Allah yana da iyaka. To amma kuma idan kuma cikin Siyar A'lamin Nubala'i, ina ga a tarjamar al-ilmu inda Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, a tarjamar na manta, amma dai a cikin tarjamar ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, yana da littafin hadisi babba ne daga cikin malaman sunna, yake cewa wani yake cewa ai mu muka fitar da shi daga garinmu saboda me yana inkarin a ce Allah yana da haddi.
La hawla wala Na'am.
Sai Ibn Qayyim bayan ya kai goto wannan magana sai yake cewa ai ku da kuke cewa kuna da haddi, ku da kuke cewa Allah yana da haddi, shi da yace bai yadda da Allah yana da haddi ya fi ku daidai.
Na'am.
A lokacin yana kore kuma Allah haddi. Saboda lokacin da yake tare da Ibn Taymiyyah yana kan wasu kusakurai tabbas hakika, amma lokacin da ya rabu da shi ya dawo.
Na'am. Na'am. Yana kan na'am.
Shi yasa a littafin Zaghlul Ilm ya nuna ya fito ya baro ya yi wa Ibn Taymiyyah nasiha, kuma magana ce ta adalci yi masa wacce ba zan iya kawo a halin yanzu da ka ba gaskiya.
Na'am. Na'am. Na taɓa jin kamar na taɓa jin maganar da yake cewa, ina ji Malam Munir Adam Koza na taɓa ji ya karanto a fejin Sarki Zaki lokacin da yake waya da Asadu Sunna.
Ƙwarai da gaske. Eh, haka ne. Eh, na'am, na'am, na'am.
Yake cewa shine yake cewa idaniyata ba taɓa ganin mutum mai ilimi da kaza da kaza da kaza ba, amma kuma girman kai da wulaƙanta manya da waye.
Me kaza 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 kaza. Eh, amma da ya shiga irin wannan matsalar saboda neman shura.
Yawwa, ƙwarai na tuna da wannan cikin Zagalul Ilimi ne ko?
Eh, saboda neman shura. Ya zanto sai shi kadai. Haka ne, haka lafazin yake, haka magana take, haka cikin Zaghlul Ilmi, haka magana take, haka magana take.
Na'am, alhamdulillah, zan duba.
Yace amma mutum ya zama a duba ta ƙwarar magana.
Yawa, zan duba.
Ni ma ina ga na taɓa postin akan ta, ina ga haɗuwar littafin ma na ɗora wataƙila in ban manta ba.
Na'am, to zan duba insha Allahu idan wato
Ƙwarai da gaske. Ya kamata a dinga magana magana irin abubuwan a dinga bibiyar su ƙwarai da gaske.
Akaramakallahu. A to akaramakallahu, ai dama aikin naku ne, mu sai dai idan abin da kuka ce mu dan karanta mu dan kuma bibbi wani abin mu gani.
Ka san To ake yi. Ka san ka san mutanen namu yan izala suna da wani abu guda ɗaya. Na farko Allah ya sani, wallahi ni da farko ina daga cikin masu zafin nan sosai, kuma ina da, to ban sani ba a lokacin ko ƙarancin ilimi ne, amma a hankali karatun ilimi da zama a gaban shehunai aka dan samu wasu abubuwa na ilimi, sai nutsuwa ta zo, kuma sai gama ba komai ya kamata ka tanka ba.
Na'am. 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 Sai dai. Na'am sai.
Amma inda komai ya kamata a tanka, kusan duk abin da zan gani ko a shafin Sarki Zaki ko a shafin wannan Musa Asadus Sunnah ɗin nan mai yawan shirman nan, kusan sai dai in yi dariya kawai in wuce.
Na'am.
Za ga jahilci ne tsara.
Na'am,
To ya zaka yi? To ba komai ne kamata sai kai magana akan sa ba, ba komai ne kamata sai kai magana akan sa ba.
akaramakallah. Gaskiya dai.
To ka san izala musamman a ilimin hadisi sai ga kamar suna nuna su ne a alamun nasu bihi, kamar sun fi kowa ma iyawa, a kuma mafi yawancin su ba su iya ba.
Eh,
Wallahi wallahi sai ga mafi yawancin su ba su iya ba.
Gaskiya ne akrama. Shi kansa malam
Sai an dago matsala sai ga tare tare kamar mutum gwani ne, amma sai ga ina ko a cikin matsalar tasawuf kuma sai ya faɗi.
sai ga ya faɗi ba.
Matsalar tasawuf kuma abin da suke nema ina laifi yake su ɗauko, ba ruwansu da gyara.
Ba ruwansu da magana mai kyau, ba ruwansu da mutum yayi magana a nan gurin, nan kuma ya zo wannan, ba ruwansu da cewa ya faɗi a gaba cewa wannan magana na faɗi a tasawuf ramzi nake, ba yana nufin haƙiƙa kaza ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne,
Ba ruwansu da cewa mutum yayi magana a can gaba kuma ya warware ta, ba ruwansu da wani, a kawai mutum yayi kaza dan haka ai mai kaza, mutum yayi kaza ai mai kaza.
gaskiya ne. Na'am.
Kuma shi harka ta ilimi ba haka take ba.
To
Shi ilimi ba wai dole sai ka ƙura mutum ba ne ba, ana yi ne dan Allah ba dan neman ƙura mutum ba.
gaskiya ne akarmakallah, gaskiya ne akarmakallah.
Eh, ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Kayi magana.
Wa ala alihi tayyibin tahirin. Eh.
Na'am. Yawwa, sai kuma maganan da aka yi akan shi Taqiyuddin Subki, wanda shine kaman lokaci ɗaya suka yi da shi Shehul Islam Ibn Taymiyyah ko?
Na'am. Ibn Taymiyyah, na'am, na'am.
Saidi? Na'am.
Na'am, haka ne, haka ne wala.
To, na'am. To, kamar duka mas'aloli, duka abun nan, misali abubuwan da shi Ibn Taymiyyah ya kaucewa hanya, ya saba da malamai, duka ya yi masa raddi a kansu ne koko kawai zaɓa yayi?
Na'am. Ya gaskiya ba zaɓa ba, ba zai baya bari gaskiya, saboda ana kiransa, ai ana kiransa ma dodon Ibn Taymiyyah.
Yawwa, saboda na'am, abubuwan da na ji an faɗa ne, na ji maganar ziyara, maganar Allah yana sama ne, da wannan maganar ta fana'un nar, da sakin aure, da kuma
Ba dodon. Eh, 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 da maganar sakin aure, eh, da maganar sakin aure, da magana in ka rantse ka ce wallahi, misali zaka saki mata ka ce wallahi idan kika kaza na sake ki, wanda shi Ibn Taymiyyah yake ganin ai in kai haka ma ba saki, duk yayi masa raddi akan wannan. Da kuma har maganar akwai sashin hatta a cikin littafin, haka maganar qidamul alim wan nau, shi ma ya taba masa raddi akan ta, amma ina gaba wa littafi ya ware mustaqilli ya masa raddi akan ta ba gaskiya.
Allahu. Malam, to kamar ya ƙidamun alam wannan?
Wai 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 astaghfirullah. Wai halittu gaba ɗaya kamar yadda Allah yake alqadimu, to su ma qadimai ne.
Na to kamar kenan fassarar hawadis la Awal.
Ai ita ce, ai hadisa, ai ita ce hadisa hawadith la awwal haba. Eh, a duk da na ga wani abin dariya da shi wani malami masu nan shi wanda yake a Madinan nan ya dawo.
Na Muhammad Sani kenan, Muhammad Ali ne, Aliyu Muhammad Sani.
Astaghfirullah. Wato wato malam ana cakuɗa lamura, malam ana karatu wallahi. Sab Aliyu Muhammad Sani, in ana so a kare mutum ana cakuɗa lamura, ana cakuɗa lamura yanda baka tsammani wallahi.
Na
Sai dai to in kai magana ba ta yi wadatar ba.
to ala ayi halin sai dai gaskiya alhamdulillah,
To sai dai ka shiru. Ala ayi halin dai, amma dai shine dai aqidar shine.
Allah ya saka da alkhairi wannan.
Amma kuma mas'alar a karamar Allah, mas'alar wata irin mas'ala ce da idan mutum ita kiramul ala ita gabata cewar su ma halittai kadimai ne, wato matsala ce da take da ɗan zurfi.
Na'am, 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 na'am,
Kuma ban sani ba ko wacce na karanta a wurin sufaye ta sha saɓani ne da shi abin da Ibn Taymiyyah yake a kai. To amma mas'ala ce da idan ka kalle ta ta wani ɓangare,
na'am, na'am,
ni dai ban samu dai wato magani nake so in ce maganin mas'alar. Ina ga sai a cikin wani littafi na Imam Sukairajul Ayyashi, ina ga a nan na samu ɗan sauƙin mas'alar.
na'am, na'am.
Ana ce da shi Al-Hulal Zanjifuriya.
Sakataren ɗariƙa ke.
Eh, a wayan manya kenan, ai wannan gidan ilimi kenan.
To fa Alhulal Zanjafuriya.
Sukairajul Zanjifuriya ba fi as'ilatul Daifuriya.
Na'am.
Ina ga a cikin nan na samu sauƙin mas'alar.
To fa
Shi ma a gurin wani malamin mu na anshe shi ne wani photocopy gaskiya, Al-Hulal Zanjifuriya fi as'ilatul Daifuriya. Saboda akwai wani abu guda ɗaya, shi ilimin Allah, ko da ya karama Allah kamar shiga wani abu a nan za mu dakatar da lamarin namu, alhamdulillah.
na'am. Eh, aka kallahu dama abin da zan ce kenan.
Eh, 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 na'am,
To amma aka kalla gashi mutane wallahi suna ta yin godiya. Ga su wani nan kasuwan Dogon Railway Kaduna ya ce Allah ya saka da alkhairi.
alhamdulillah.
Gashi nan dai masu fatan alkhairi da yawa, wasu za ga ina dan tagin, ina dan sassa ga kamar su Shafi'u Awwal Abubakar nan, Allah ya saka muku da alkhairi.
Na'am. Eh, ga Shafi'u Awwal Abubakar na gani, eh, an yi tag.
Yawa, na'am, na'am.
Eh, na'am, mada.
To ga su nan dai. To malam, kuma gashi na a ƙarshe ga wata magana da ka faɗa Wadda ni sai dai a shawarar da muke gani za mu bayar, sai dai ya kamata
Na ga sai dai Ahmadiyya Funtuwa ma. Na'am. Ga sai dai Abbas Sadauki ne yana magana.
Eh, na ga yayi magana ya ce a buɗe layin waya. To da ban so mu yi kira ba, musamman saboda wayar ta ba caji a ciki.
Ta ba caji ko? Ni ma ta saura 20%.
Amma ta wai na zan
yawa. Saboda na rabu da wancan kwato wayar ta na canza wata. Eh.
To sai dai gaskiya yan uwa masu neman a buɗe lamba waya a ɗan yi haƙuri da Allah saboda yanayin caji. Ni kai na wayar ta wallahi ba caji, gashi shi ma malam waya ba caji. Sannan roƙo na ƙarshe da zan yi wa Saidi da Allah malam, na farko, abu na farko da muke roƙo da Allah, irin abubuwan da ake gani na kirimɓa ɗin kamar wanda aka faɗa yanzu na cewa za a gani mutane ana kau da kai, bai kamata a dinga ɗan kau da kai ba, duba da yadda muke mu mutane ne wanda muna son da abin da aka gani na ilimi a faɗe shi mu ƙaru.
Allah sarki.
To saboda haka yawwa ana gani, in dai an gani dan Allah sai dai ina roƙo da Allah a dinga yi ko rubutun ne a yi, muna karanta muna karuwa sosai da sosai wallahi. Sannan abu na biyu sai dai ina roƙon wannan abin da wannan zama da muka yi ba zai zamanto shine na farko shine na ƙarshe ba, wannan zai zamanto kamar fatiha Wannan shine farko.
ne.
Yawa insha Allah za mu ci gaba da kawo malam, insha Allah ana yi mana program akan abubuwa daban-daban ma wanda suka shafi ɗariƙa da addini ga baki ɗaya da ma wasu abubuwa ma wanda dai ya kamata a yi. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ga wannan ƙarshe Abubakar Umar ya ce masha Allah ayyadakumullahu wa rafa'akuma wa thabata aqdamakuma wa zadakuma basatan fil ilmi wal ajsam innaka fa'idul faidan. To malam ya ce an yi kararan ilimi. Allah ya saka da alheri.
Ai abin da shi bara ne mu na mane wato wake.
Wane mutum? Wallahi malam na ji daɗin program ɗin nan sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma na ji daɗi gaskiya, alhamdulillah. Shukran lakum.
So haka ƴan uwa za mu ba malam yanzu minti 1 ya yi mana conclusion kuma a yi addu'a, shikenan kuma mu ba da musarraha kuwa. Malam
To ai conclusion an riga an yi conclusion, komai ya riga ya fito, an faɗi duk abin da ya kamata a faɗi. Sai dai roƙon da muke kawai shine Allah ya karɓa kuma sa Allah ya sa ya zanto dan shi muka yi ba dan wani ba ko dan wata riya ko dan wani.
Allahumma
Fatan da nake kenan Allah ya sa dan shi muka yi. Kuma na san masu sauraron mu amana ce suka bayar cewa duk abin da za su je zanto gaskiya. Shi yasa in Allah ya yarda in dai ne zan yi magana ba za a ji abin da in an duba ba haka yake ba. Da barka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wannan abin ya mun daɗi ko bai mun daɗi ba. Wannan abin ya mun daɗi ko bai mun daɗi ba insha Allah. Sai dai kai in a ga matsayinka na maki ka ga abin ba daidai ba ne ba. Amma ni duk abin da zan faɗi wallahi har a gaban Allah, har a gaban Allah gaskiya nake faɗi. Har a gaban Allah.
Ga wani nan yana neman tambaya. Ga wannan yana neman lambar malam, ko malam zai faɗa da kansa? Gashi nan dai, gashi nan Aliyu Ahmad Sharu ya ce please ina buƙatar lambar Sayyidi Shammar. Malam sai a faɗa ai.
To ai to zai iya nema na akan 090 61 24
090 61 24
04 93
04 93.
Sifili tara sifili
To yan waga sifili tara sifili
sifili shida ɗaya
sifili shida ɗaya
yawa
na
sai 24
24
sai 04
04
sai 93 Tara uku.
93. To yan uwa ga lambar malam nan, duk wanda yake abin nan zai iya tuntuɓin malam. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam a cika mana da addu'a.
Allah saka da alkhairi malam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. تقبل الله منا يا الله.
Amin. Fatiha. Allah ya saka da alkhairi malam. Mun gode.